الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, yau 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam 1442, wanda ya dace da 17 ga watan 4, miladiyya 2021. Wannan shine majalisinmu a karatun littafin Dala'ilun Nubuwa na al-Imam Abu Nu'aym al-Asfahani. Wannan shine majalisi na biyar da ikon Allah. In ba manta ba, muna karatu cikin fasali na uku ne ba, inda yake bayani game da sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma yake bayan ya kawo asarai da kuma hadisai da suka tabbatar da sunaye guda 10, ya karo wasu guda biyu, sai yake so ya ɗauki wa'insu muhimmai daga cikin wa'innan sunaye domin ya ga yayi sharhin su. To yau za mu tashi akan maganansa da ya ce wa ma'ana nabiyyil malhama. Kun tuna wanda muka faɗa jiya, muka ce annabin da yake ya zo da wane yaƙe-yaƙe da jihadi ko? Ya ce fa huwa ilamun minhu bima yakunu ba'dahu. Wannan sanarwa ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi game da abin da zai faru bayan sa, wa fi zamanihi min al-hurub, da kuma zamanin sa din ma kansa na yaƙe-yaƙe, wal jihad, da kuma me jihadi, wal qatl, da kuma wato kisa, an fahimta ko, wasabi, da kuma kama bayi. Wa ma'anar rahmati fi irsalihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'anar rahama kuma a wurin aiko annabi da ake cewa nabiyyur rahama ba, anna Allah azza wa jalla lam yaj'al mu'jizatahu wa dalailahu sallallahu alaihi wa sallama ka dalailil Madina. Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya mu'jiza ta manzon Allah ba da kuma abubuwa da suke nuni akan annabtansa kamar mu'jizat na magabatansa qablahu min al-anbiya. Wa dhalika anna al-madina, idan ka kalli magabata min al-umam, kanu yaqtarihuna ala anbiya'ihim wa yatahakkamuna alaihim bil ayat. Sun kasance su da kansu suke iktirahi ga annabawansu, a bamu abu kaza, a bamu abu kaza. Kun fahimta? Sau su suke iktirahin cewa in ka isa kawo mana kaza, in ka isa kawo mana kaza, kuma sai ya talabbi ga abin da suka nema. Wa yatahakkamuna alaihim bil ayati ala hasabi shahawatihim wa qatirahihim. Saboda haka suna ainihin hukunci akan su cewa muna son ku kawo mana aya kaza, gwargwadon sha'awansu, gwargwadon kuma iktirah ɗinsu, abinda suke suggesting. Kun fahimta? Wayansu sai in ka isa ka bamu taguwa, ko wayansu sai in ka isa kai mana kaza, in ka isa kai mana kaza, kowanne da abin da yake nema. Fa kana da abullahi azza wa jalla fihim al-istilam idza lam yu'minu. Sai ya zamto to al'amarin Allah, al'adan Allah game da wa'incan al'umman, kuna bi na ko, al'amarinsa game da su kawai shine alif ilamu, sai ya hallakar da su idan lam yu'minu biha, in ba su imani ba. Waye nema? Su suka nema, kuma suka ayyana me suke so a yi musu, sai a yi musu. Amma fa al'adan Allah game da su magabatan, tunda ku kuka nema a yi kuma an yi, to fa dole a imani. In ba imani ba, to ba za a kawo mu'jiza ba a banza. Jikiwa magayi. Ka kaulihi ta'ala, kamar inda Allah yake faɗi, lamma qatarahu ala Isa alaihi salatu wassalam alma'idata, a lokacin da suka suggesting daga wurin Annabi Isa cewa lalle ya zo musu da wannan kabaki, hal yastadi'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, ko qala taqullaha. To kaga yanzu an sokar da ma'idan ko ba sokar ba? Fa qala Allahu azza wa jalla, Allah yace inni munazziluha alaikum, lalle ni mai sokar da ma'ida ne a gare ku. Faman yakfur ba'du minkum, to amma fa duk wanda ya kafurce bayan haka daga cikin ku, fa inni u'azzibuhu azaba, zan mai azaba, wata irin azaba, la u'azzibu ahadan min al'alamina. Faqatada bihim almushrikuna, wannan yasa sai mushrikai suka ci gaba da wa koyi da su, shine faqatada bihim almushrikun, mushrikai suka ci gaba da koyi da su. Fasa'alun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alayati, sai ga sun zo suna roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo musu da wa ayoyi, iktirahan, suna masu suggesting kamar yadda muka faɗa ko, wata hakkuman, kuma suna ƙoƙarin Su hukunci akan shi da wannan. Ka kaulihim, kamar yadda suke cewa ij'al safa lana zahaban, in ka isa ka sanya dutsen Safa ya kasance gare mu zinari. Kuna ji na? Wa ahayi lana qusayyan, idan ka isa ka raya mana kakanmu mai suna Qusay ibn Kilab. Wa sayyir jibalana, in ka isa ka ainihin tafiyar da wa duwar watsu da suka cika garin Makka, litattasi'a mazari'una, domin wuraren noman mu ya ƙara yawa. Duwatsu duk sun cinye ko ina, to ka matsa da duwatsun su matsa can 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 bayan gari, domin inda za mu yi noma ya ƙara yawa, mu samu fili fa yau. Wai kuna ji? Duk wannan demands ne nawa na su wa'innan mushrikai. Kaga suna koyi da mushrikan wa baya wurin neman abubuwa ya ƙure daga wurin annabawansu. Wa atina bil mala'ikati, kai ka zo mana da mala'iku ku dinga wa'azi tare, in kunta mina sadiqina, idan kana daga cikin masu gaskiya. Wa anzil alaina kitaban naqra'uhu, kuma ka soko mana da littafi sukutun da guda muna karanta sa. Fa anzalallahu azza wa jalla, Allah ya sokar da wannan gaba raddan alaihim, hala kaunihi raddan alaihim, halin kasancewansa yana musu martani. Yace walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu, lalle lalle da a ce wannan alqur'ani ana bi ko suyirat bihi aljibalu, za a tafiyar da duwar watsu da shi. Ba suna neman a tafiyar da duwar watsu su koma bayan gari ba wurin noma ya ƙara yawa. Aw qutti'at bihi al-ardu, ko a tsatsa ƙasa da shi. Aw kullima bihi al-mauta, ko ai magana da mamata da shi. To duk wannan ba zai sa su yi wa imani ba. Balillahi al'amru, al'amari duka yana hannun Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa qala, a wani ayan Allah ya ce ma nunazzilu al-mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarin. Mu ba ma saukar da mala'iku sai da gaskiya. Kuma idan muka sauko da mala'iku, to wa ma kanu idan munzarina, a lokacin ba za su zamto wa inda za a saurara musu ba. Saboda haka ga mala'iku sun zo, me ya rage kawai? A bi ko a ci bugu, ɗayan biyu ne kawai. Wa ma kanu idan munzarina, a lokacin fa ba za a wa saurara musu ba, magana ɗaya kafa. Kun lura? Wa ma kanu idan. فجعل الله تعالى لرحمته بهم الآية، فجعل الله تعالى لرحمته بهم ماذا؟ الآية الباقية مدة الدنيا له صلى الله عليه وسلم القرآن المعجز. Sai Allah subhanahu wa ta'ala saboda rahamarsa ga al'umman nan sai ya sanya mu'ujizar da aka ba annabi Muhammadu shine alqur'ani, kuma mu'jiza ce albaqiya mai wanzuwa. Tun zamaninsa wannan mu'jiza take ko har yau alqur'ani bai gushe ba yana wane ne? Al-mu'jiza. Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din. Kenan har yanzu da muke magana up to date, alqur'ani nan bai gushe ba, mai shi mu'jiza ne. An fahimta? Kuma daga cikin mu akwai wanda sun yi imani da shi, daga ciki akwai wanda sun kawo da kai. Fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu, amma wa ma'a zalika kuma ana ci gaba da tafiya. Sabanin a ce irin wa'incan ne da al'ummomin baya suke nema, wanda in suka kafirce shi kenan ai fadamdama. Kun lura? Wannan rahama ce ko? Wa tahadda bihi arbabal lughati, alqur'anin nan Allah ta'ala ya kalubalanci ma'abota sanin lugha da shi, wal lisan, ma'abota sanin harshe da kyau, an ya atu bi mithlihi, in sun isa su kawo irinsa. Am yaqulu naftara, qul fa'atu bi suratin mithlihi aw bi suratin, ko su kawo sura, aw bi ayatin, ko aya guda ma, mithlihi, irin na alqur'ani. Faba'u bil ajazi an mu'aghadatihi, duka suka koma da gazawa game da iya fito na fito da alqur'ani nan gani, ma'a tamakkunihim min asnafil kalami nazman wa nasran wa rajzan wa saj'a, duk da irin iko da Allah ya ba su a fagen zance, nazman balarabe ya iya waƙa kaji, wa nasran ya iya tsara rubutun zube kaman khitaba, an gane ai, wa rajizan ya iya rajazu, ya zo ya tsara maka baitoci akan baharin rajas, wa saja'an gashi sun iya saja'u, su dinga magana mai karewa da wa da harafi guda, saja duk wani gaba gaba gaba, duk Gaba gaba ta dinga karewa da harafi guda. Suna da wannan baiwan ko ba su da shi? Irtijalin Balarabe sai maka baiti 1000, wallahi baiti 1000, kuma ba cewa aka yi za a yi ba, kawai tashi nawa na kama ka, kawai tashi na kama ka, sai kawo ma baiti 1000 irtijalin ya ma alfiya. To duk wannan fasahas Alqur'ani sai da ya kure ta, ya ga bayanta. Fa kana alqur'anu mu'jizatun lahu, fa kana alqur'anu mu'jizatan lahu, sai alqur'ani ya zamto mu'jiza ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun gane ko? Ka ibra'il akma, wannan shine kaman warkar da wanda yake wa kenan makahu, ko ba haka ba, daga cutar makantansa da aka ba annabuwa Isa. Wa ihya'il mauta, shine yake a madadin kamar rayar da mamata da aka ba annabi Isa duka. Shi yasa ya ce li Isa ma taqaddumi qaumihi bi sana'ati tibbi, duk da yanda al'ummarsa su ma suke ganin sun ci gaba, sun kai peak a harkar likitanci. Kaga kenan ana aiko annabi da mu'jiza ne da za ta dace da ƙalubalen zamaninsa. Shi zamanin manzon Allah babban ƙalubalen shine suna ganin ba mai fasaha irin su, ba mai zalaka irin su, su ne arbabul lugati, su ne iyayen lugha. Sai aka ce to ku zo, innahu zanna allan yahur. Shi fa kafiri tsammani yake allan yahur, tun daga yahuru aka kura fasahar su, aka koma ana me ma'anan yahuru, ko dai ya zo da wata kalma ne ba ajami, aka ce a wallahi larabci ce, larabci ne. Duk garin Maka aka karaɗe ba wanda ya san ma'anan yahur. Yahur daga hara yahuru, man qala li akihi ya kafir illa hara alaihi. Wannan hara ɗin nan raja'a suka yi ta fama. Idan aka ce to fa Muhammadu zai kure mu a luga da muke ganin mun iya, a tafi ina? Ƙauyuka, domin madaran yare yana ƙauye bisa ga al'ada. In kana son ka san hakikanin yare, ka je ƙauye. Mu yanzu da aka haifa a nan irin cikin birnin Kaduna, idan muka je ƙauyukan mu dangi wurin dangi a abin nan a ƙauye, ba ya ga suna kallon mu kaman wasu ƙabilu ba. Astaghfirullah, na ce ƙabilu, ba Hausha ma ya ƙabila ne, wato na rasa yadda zan sa kalmar ne. Ka gane, suna ganin ka wanda kaman ba Bahaushe ba. An gane wannan ko? Sai ka ga suna abin nan ɗinka duk wata kalma haka, sai su ma aje kaman talabijin suna kallo, wai Hausan ka wata irin Hausa, irin suna jin ta gwaranci gwaranci, Hausa Hausa. Amma su a can za ka ga komai na dawa sunansa, talabijin, rediyo, telefon, komai sun san sunan shi. Mu kuma haka muke juye kawai turancin ya koma Hausan mu da tsiya-tsiya. To ala ayyati hal, kaga hakikanin kowane yare an fi samun sa ina? Fil bawadi. Shine hikimar renon manzon Allah a ƙauye ai, dan ya sami yare tantagarya. A ƙofar badala, irin gate na shiga ƙauye, a nan suka ga yaro yana wasa da kibiya, ya cilla ta sama, ta yi sama, ta yi sama, ya ce ka da sahami Allah ya hur, kai duba yadda kibiya na ta yi sama kaman ba za ta dawo ba. Karina karina suka duba, ka da sahami Allah yahur, suka ce ashe yahur ma ma'anan shi Allah yarja. To suka ce ma mun gane kalmar, mu koma. Amma wa ma zalika wai ba su imani da manzon Allah ba. An kure sa abin da suke ganin su arbabuhu ne, hum arbabul lugha, kuma an kure su a gidan lugha din. Kun fahimta? To kuma wannan usulubi ne da ya kamata mai da'awa ya lura da shi. Za ka iya a gayyato ka, za ka yi ɗan nasiha ga waɗanda suke aramomi ne sun haddace Alƙur'ani mai girma, sai a ce ka ɗan gaya musu wata kalima. Mun gane? Ɗan taro ne na aramomi. To su fa in baka shiga Ƙur'ani ba, ka fita, ka shiga, ka fita, ka shiga, sun ji mutashabihatu. To wa'azin ma ba zai musu tasiri ba. Me suke tunƙaho da shi? Ƙur'ani. To sai su ji a Ƙur'anin fa kai ma gangan. Ka shiga can, ka fita can, ka shiga can, ka fita can, su ga suna amfana a Ƙur'anin da suke ganin sun iya. To shikenan sai ya ga kowa mai da hankali yana gane wa'azinka. Ai usulubin Allah ne wannan. Ana duba mu'ujizan kowane annabi ya dace da kalubalen zamanin. Wa'annan yan boko ne, taron yan boko ne, irin manya-manyan yan boko suka gaito ka zo kai musu nasiha. To in kana jin turanci sai ka dinga rijjefa musu wa kalmomin, kana dan kawo in su manya-manyan vocabularies wanda su ma sun koma kamusin su, sai su wannan ya haɗu. To sai ya ga wa'azin ya karbu. Haka haka, ka gane? Wato wannan fa shine balaga. Li kulli maqalin maqamun wa li kulli maqamin maqalun. Idan kuma wanda suke tutiya ne da sun san luga, sun san wane ne, sun san wane ne, sai ka a maganganun ka kai ta ba da ƙarfi ɓangaren luga din, kana jawo shawahidi na baitocin Arabu, kana ta kawo musu balaga da sarfu da waye, a nan sai su ji kuma shiru ka kashe su. To sai su ce wannan za mu amfana da shi.
Sai ga sun mai da hankali. To in za a koyar da su tauhidi sai su gane albarkan ka iya luga. To shi yasa sai kaga Allah yana ba kowane annabi menene? Allah ya ji kan Sheikh Jafar. Yace wasu suna cewa me yasa tafsirin ka na Maiduguri yafi na Kano daɗi? Yace saboda 'yan Maiduguri mahaddata ne. To inda ya kamata na kawo aya biyu sai in kawo 20. Sai haka suna ta kabbara na cinye. Saboda su abin da suka sani kenan. Sai amma su Kanawa 'yan kasuwa ne, wani Qur'ani ne a gaban su can can can. Su dai su je kasuwan su kawai sai abin nan, ba wai mahaddata ba ne sosai. To aka ba su aya ɗaya biyu ma ya kai Allahu akbar. Su an burge su da biyu. Sai amma Maiduguri ka kawo ɗaya ba za ka burge su ba. Kuma ba za su sallama kai ba da yi ba ne, balantana su zauna ma su jiwa gaskiyan da kake gaya musu. Wai kun fahimci irin wannan kalubalen? To wani lokaci wani abun hali ne ke hukunta haka, ba wai riya ba ko kuma sum'a. Kuma amma wannan yana komawa zuwa ga manufan kai mai yi da kuma hadafinka. Dan akwai wanda hadafin sa riya ne da sum'a, akwai wanda manufansa addinin ya ci gaba ne. To wani usulubi ne zan ba addinin ya ci gaba? Shine manufan. To salon da zaka ba addini ya samu karbuwa ya halatta ka bi shi. Wannan ya faru tsakanin Umar da Muawiya. Yace me yasa na ganka kullum dan acan acan lokacin da ya je yankin Sham? Kullum kaya mai kyau, kaya mai kyau, kai ta kwalliya. Yace satan kuɗi kake ko? Kana kashe kuɗin gwamnati kana siyan kaya? Yace a'a, da kuɗi na nake yi. Ce to amma kai ina nauyin iyalanka, ina kaza, ina kaza. Yace duk ana yi kuma ana sa kaya mai kyau. Yace akwai abin da baka sani ba ya kai Umar. Mutanen yankin Sham mutane ne wanda yake idan ka zo musu da wani abu suka ganka baka da kaya mai kyau, baka da sutura mai kyau, to ba sa ɗaukan ka da muhimmanci. Ko gaskiya za ka gaya musu, su suna son su ganka dan acan acan, fes fes, kalkal, to gaskiya sai tafi tasiri. Yace shi yasa kaga na riba ce zukatansu. Duk wanda za ka kawo musu gwamna in ba ni ba ne zai yi wahala ya samu karbuwa irin nawa, dan ni na riga na karance su da kyau, sai nake musu yanda saƙon zai isa. Sai ya ce in ko haka ne abin da ka faɗa, Allah ya ma albarka. Yace in ko ƙarya ka min kawai dan ka kwaci kanka ne kai da Allah, in ji Sayyidina Umar. Kun gane irin wannan usulubin? To wannan shine. Ko manzon Allah alaihi salatu wasalam yana da sababbin kaya da ya adana na taranwa baki, saboda akwai bakin da in suka zo suka gan shi haka nan gajaja gajaja sai su rena shi. To in ya karanci wa'annan mutanen suna mutunta kaya, to ranar sai musu wani irin shiga mai kyau, tun daga kallon shi ma za su rinsuna. Wannan ba riya ba ne ko? Amma ya zamto manufan hadafin shine addinin ya ciwa ya ci gaba. Kuma wani lokaci a harka ma ta rayuwa duk kana kallon irin wannan masalih. Akwai wani aikin da za a baka, kafinta ne kai ko waye, ko mai gini ne kai ko waye, to suna iya kallo wani irin shiga kai ma da zaka zo neman kwangilan. Sai su ga gaba ɗaya tun daga hulanka har takalminka 2,000, 2,000 sun lissafa, hulan 300 ce, yadin da kasa na 800, takalminka na 450, sun lissafa daga hulanka har ƙasa da 2,000, kuma ka zo kana neman kwangilan miliyan 200. Sai ce wannan ƙarya yake, bai in kuka ba shi aikin nan ma za a samu fashal. Kun gane suna da irin wannan mentality. To shi yasa sai kaga su irin wayannan masu sana'a hannun da waye, sai ga mutum ya daddage ya sai dan ƙarerriyar moto ba dan ya isa ba, saboda yanzu haka harkar nasu ya zama. Sai a ce kai ba ga motar da ya zo da ita ba, ai wannan kuna ba shi aikin nan za a gama, ai ya riga ya kafu, yana da kaya a ƙasa, ko ba ku da kuɗi zai yi aikin daga baya ku bashi. To ka gani, kan duba kayan jikin shi, duba kayan jikin shi, shadda ce ta 30,000, shi kuma daddagewa kawai ya sa shaddan saboda ya samu kwangila. To akwai irin wannan usulubin na rayuwa, amma me ake kallo? Manufanka. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Idan addinin ne a gaban ka, Allah ya sani. In maslahan ka ce a gaban ka, Allah ya sani. To mutum biyu za su iya tarayya aiki iri ɗaya, ɗaya ya samu lada, ɗaya ya samu zunubi. Wannan zai halarci, ana bi na, ya halarci wurin wa'azi, ya ɗauki wani usulubi ya amfani da shi a wurin wa'azin. Allah ya duba manufansa na aiwatar da wannan usulubin ya bashi lada saboda manufan da awanta amsu ne a wurin. Wani ya aiki da irin usulubin a wurin kuma Allah ya bashi zunubi saboda shi kuma ba manufan shi da awanta ci gaba, manufan shi ya nuna kansa a ji shi a gansa. To aiki iri ɗaya, amma wani ya samu zunubi, wani ya samu wa lada, wani ya je aljanna albarkan aikin, wani ya je wuta sanadiyan aikin. Kun ji? Idan an dawo littafin ci gaba da karatun Dala'ilun Nubuwa, Yana magana akan shi alqur'anin nan lokacin da ya samu Larabawa suna tunƙaho ne da tutiya da luga, balaga, fasaha, zalaƙa, sai aka zo musu da alƙur'ani wanda yake cike da wa'annan majalan. An lura? Sai ya ce kamar yadda aka zo wa mutanen Annabi Isa da al'amarin da ya shafi likitanci, ba da magunguna, shi suka kware a kai ko? To duk mai ba da magani a zamanin Annabi Isa ba wani cikinsu da ya taɓa raye wanda ya mutu. Duk mai tan likita, duk kwarewansa, ba MBBC ko me yake da shi. Wallahi tallahi nan ganin gawa nan barin gawa. Ko yana da alluran da zai magawa ta tashi ne? To, amma tunda su suna tunkahon magani, iya ba da magani, sai aka ce Annabi Isa je musu kai kuma har da raye matacce. Duk likitan da yake ganin ya isa ya zo ku kwama. Mutum ya mutu ka raya shi, ya je ya ci gaba da rayuwa, ya aure, ya haifi yara. To yasa duk sai suka sallama mai. So a ƙure shi a hujjance bai yi ba, ƙarshe sai suka nemi kashe shi. Dama ɗabi'a kenan na wanda aka ƙure. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum, ai kun dai gane gabas. To a ci gaba. Wa qalbil asa hayya, da yanda aka jirkita sanda ta koma macijiya zamanin annabuwa kenan wannan kuma li Musa alaihi salatu wassalam. Wa falaqil bahr, da yanda aka keta teku ya zama to hanya guda 12, ma tamakkuni qaumi fir'aun wa hadaqihim bisahar, duk da yanda Allah ya ba mutanen fir'auna tamakkuni, wato dama sosai da iko da kuma hazaƙarsu a cikin al'amarin sihiri. Fa kana min rahmatillahi ta'ala li hadhihi al-umma, sai ya zamto daga cikin rahaman Allah ta'ala ga wannan al'umma an ja'ala, sai ya sanya azhara dalail nubuwwati nabiyina sallallahu alaihi wa sallam alqur'ana, mafi bayyanan abin da ke nuni akan annabtan Annabi Muhammad shine alqur'ani. Ka gane wannan ja'alan sai zama ta samu maf'ulun guda biyu ga azhara kuma, kun gane ja'ala azhara dalail nubuwwati nabiyina, an fahimta? Azhara dalaila, kun gane ai. Yawwa, an ja'ala azhara, kalmar dalaila nan kun ga za ta yi ɗaukar mudafun wa ilaihi na azhar, an gane ko? Sai ya zama fulun biyun gashi nan, an ja'ala azhara kawai, an gane? Sai ya zama dalail, dama kun san yana kan wazn fa'il mamnu'un ne min alwa sarfu nubuwwati nabiyina sallallahu alaihi alqur'ana alladhi yu'lamu sidquhu, wanda ana iya gano gaskiyan alqur'ani bil istidlal alladhi yu'ti fihi ash-shubahu wa shukuk likai la yasta'sil. An gane wannan ku? Ta hanyar kafa hujja kawai, ta hanyar kafa wa hujja shine bil istidlal alladhi yuti fihi shubah wa shukuk likai la yasta'sil, wanda za ga ana kawowa a cikin sa na shubuhohi da shakkoki dan kada ya sami gindin zama. Irin shubuhohin da ake kawowa da irin abubuwa na shakka da ake ƙoƙari a sanya mana game da alqur'ani, amma sun kasawa kuma tasiri. Wannan kadai ya isa nuna maka qur'ani nan daga wa yake. An gane? Wa yusalamul munkiruna lahu, Allah subhanahu wa ta'ala yana dan ƙofar da masu inkarin alqur'ani, kamar su usila qaumu salih, kamar yanda aka tumbike mutanen Annabi Salih lamma kafaru bin naqa, lokacin da suka kafirce wa taguwa. Ina suke? Ba su ba labarin su. Kalmar ustusilu shine a tumbike mutum tun daga saiwarsa, from the grassroots, ya zama to gaba ɗaya an tumbike shi kawai an jefar, ya gama aiki. An gane wannan? Ina mutanen Annabi Salihu? Fa hal tara lahum min baqiya? Ba ragowan su, an gama da su baki ɗaya. To duk wanda ya adawa da alqur'ani tun a zamanin Annabi din har zuwa yau, wa yake wanzuwa ne? Za a ƙarshen sa ba ta da kyau. Ina su Abu Lahab, ba jiya muke maganan su ba? Ina su Abu Jahal, ina su Uqba ibn Abi Mu'ayth, ina su Walid ibn al-Wamala? Duk ba Allah ya maganin arna ba? To saboda haka an tumbike su kuma shikenan sun tafi. Ya fita ko? Wa qaum Musa, haka kuma ya tumbike mutanen Annabi Musa ko bin filaqil wa bahar, ta hanyar keta wannan wa teku wanda aka yi aka hallakar da Fir'auna a ciki. Ko ba haka ya faru ba ne? An keta teku ya zama hanya bayan Annabi Musa da mutanensa sun wuce, Fir'auna sai gashi ya zo, har yana irin takaman nan da yake shi dolo ne, yana faɗin, a ba ku gani ba Allah ya zo teku ma ya zama hanya, ni na wasa ne. Samu fa yayi Annabi Musa ya doki tekun nan da sandan shi ta zama hanya, amma faɗi yake me dan shi aka yi, bal ma ba dan shi aka yi ba, shi yayi, bai san an shirya masa gadawa. Shikenan ya faɗa gashi nan sai da ya je tsakiya ba daman dawowa baya. Allah ya ce to shikenan teku koma ruwanka, tun da shi ya sai ya dawo da ita hanya. Gidaje yana kallo, falamma adraka hul garaku Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi wa ana minal muslimina al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidina. To yayi kyau, muje. Ana bi na ko? To kaga wannan ma ai mu'jiza ce, ko ba gaskiya ba? Wa talaqquful asa hibalahum, da yanda sandar Annabi Musa ta dinga lallaƙumewa igiyoyin da suka ko igwai da suka dinga jefawa. Ba Allah ya ba mu labari ba? Fa alqaw hibalahum wa isiyahum, suka dinga jefa igiyoyi, sai igiya ta zamto macijiya, a jefa sanda, sanda ta zamto macijiya, ko zaki ko damusa ko waye. Haka kuma sandar Annabi Musa ta laƙume su baki ɗaya. Wa ila hadha ma'ana, to zuwa ga wannan saƙon ne yarji'u qawluhu azza wa jalla, za a mai da faɗin Allah da ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati, mu ba komai yake hana mu mu aiko da mu'jizozi ba, illa an kazzaba bihal awwaluna, sai dan saboda an ba da mu'jizat din ga 'yan farko sun karyata. Ka gani, an taɓa badawa ga 'yan farko sun karyata. To me amfanin aita abu ɗaya? Me amfanin baɗi babu wa malam? In dai mu'jiza ne, ba ku ka fara demanding for mu'jiza ba, da yawa sun yi kuma an ba su, amma ba ta tsina musu wa. Wa in yaro kulla ayatin la yu'minu biha, kowace irin aya suka gani ba sa imani. Kuma ai Allah ta'ala ma ya dan babba da mu'jiza ta irin wa'annan ga mutanen Makka, sun yi imanin ne? Yawma ta'ati sama'u fartaqib yawma ta'ati sama'u bi dukhanin. Ibn Mas'ud ya ce tun a garin Makka an jarabe su da hayakin nan, suka ce annabi ya roki Allah ya yi hayakin, amma bai sa sun yi imani ba ga hayakin. Iqtarabat as-sa'atu wan shaqqa al-qamaru, tun a Makka an tsaga wata ta faɗo rabi rabi na sama, sun yi imani ne? Wa in yaro ayatan yu'ridu, in suka ga aya sai su bijire, wa yaqulu sihrun mustamir. Suka ce aje a tambayi ƙauyuka, aka je aka tambayi ƙauyuka gefe, wai da gaske kun ga wata ya faɗo? Mun gani rabi a sama rabi akan dutse. Suka ce sihirun mustamir, wai ka ce rufa'idan manzon Allah yayi faɗi. To me amfanin a ci gaba da kawo abin da ba za su yi imani ba? Abu kun ji? Ke yasa ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayat illa an kazzaba bihal awwalun. Ba komai yasa muka ce mu ba za mu ci gaba da kawo mu'jizat ɗin nan ba sai domin yan farko an kawo kuma sun karyata. Wa ma nursilu bil ayati illa takhawifa, ba ma aiko da mu'jizat sai dan mu tsorata waɗanda aka aiko mawa. Kenan next abin da zai biyo baya shine hallakarwa. Kun ji? Allah ta'ala ya ce wa ataina samudan naqata, ai mun ba samudawa taguwa, fa mubsiratan, kuma kowa na ganin ta gata nan, fa zalamu biha, suka yi zalunci da ita, shine fa aqarun naqata. Wa ma nursilu bil ayati illa takhawifa, ba ma aiko da wa'annan ayoyi sai dan tsoratarwa ga bayi. Al ma'ana, ma'ana dai anna iradatana listibqa'il muqtarihin lil imani, nufin da muke da shi na a ci gaba da wanzar da rayuwar masu neman sai an kawo musu wannan wa ayoyin kafin su imani. To ƙoƙarin su ci gaba da rayuwa, burinmu na su ci gaba da rayuwa, kada a yi sha yanzu wa magani yanzu, mana'ana shi ya hana mu min irsalil ayatin lati qatarahu biha, ba mu aiko musu da ayoyin da suke neman sai an kawo ba, li ilmina, saboda mu muna da masaniyan cewa, an gane ko, anna mu ɗin nan nukuriju, za mu fitar min aslabihim, daga tsatsansu, offspring, za mu fitar daga tsatsansu man yu'min, wanda zai zo ya imani. Fa inna minhum man sabaqa lahu minni ar-rahma bil iman, daga cikin su akwai wanda kaddara ta gabata cewa shi zai yi imani. Wa qad qala Allahu azza wa jalla aw lam yakfihim, Allah ya ce bai ishe su ba ne, anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, mun sokar musu da alqur'ani ana karanta shi akan su. Inna fi dhalika la rahma, a cikin wannan akwai rahama, wa zikra, kuma akwai fadakarwa. To kaga wa'annan iyayen da suke karyatawa an samu masu imani cikin yayansu ko ba samu ba? Wannan ai kaga rahama ce ko? Fada'ahum ila tafakkur, Allah ta'ala ya gayyace su su je su yi tunani tukun, wa tadhakkur fil hawani alladhi huwa min jinsi ma ya'rifunahu wa yata'atawnahu. An gane ko? Game da wulakanci da kaskanci, an gane ko, shine alhawan, wanda za su yi tsintan kansuwa a ciki, alladhi huwa min jinsi ma ya'rifunahu, wanda kuma yana daga cikin jinsin abin da sun sani. Domin garuruwa da suka nemi irin ayoyin nan ba su imani ba, Allah ya hallaka su. Ai su suna wuce garuruwan idan za su je harkokin kasuwancin su.
An gane? Shine suna wuce garuruwan, shine tamurruna alaiha, suna wuce garuruwan. Wa yata'atawnahu, an gane ko? Sai ya ce min wa yata'atawnahu min. To ka ganin sai yake nuna maka in ka koma ƙasa ya ce bayadun fil asli, kun gan shi? Yace wannan wurin ya zama to a nuska asliya mun samu wurin fari ne, abin da ke wurin ya goge shi, yasa sai muka bar shi a haka, ba mu san me aka rubuta ba. An gane ko? Wa yata'adawnahu min, kaga ma'ana ba za ta fita ba, suna amsan shi daga, sai aka yi shiru, kai ma sai kai shiru kawai. Fa bana bi hadha wajhu rahama, to da wannan sai ya zama to fuskar rahaman ta me ta bayyana fi tasmiyatillahi wa rasulihi, inda Allah da annabi suka san, na'am, fi tasmiyatillahi, a cire wannan din wadin, sai zama fi tasmiyatillahi rasulahu. Kun gani yanda Allah ya sanya ma annabinsa suna wa nabiyyar rahama. Kun fahimta ko? Nabiyuwa ar-rahama, yanda Allah ya sanya ma kan suna nabi abin nan annabinsa nabiyyar rahama kenan, nabiyyur rahama, annabin rahama, wa nabiyyul malhama, annabin da yake ya zo da jihadi ko, wal Hashir alladhi yuhsharu nasu ala qadamihi. Wa anna alkitab al-mu'jiz, wannan littafi alqur'ani mu'jiza baqin indahum baqa'u dahr, zai ci gaba da wanzuwa tare da mutane wanzuwan zamani. Qur'ani zai ci gaba da wanzuwa har lokacin da Allah zai nade duniya ko, kama qala ta'ala wa uhiya ilayya hadha alquran, an min wahayin wannan wa alqur'ani li unzirakum bihi, dan ne muku wa'azi da shi, wa man balaga, da duk wanda saƙon ma ya je zuwa gare shi. Kaga kalmar wa man balaga kamar mu yanzu ba ma na a zamanin manzon Allah, amma balagana, yawa balagana. Faman amana wa qabila, wa qabila, wanda ya imani kuma ya karɓa, shikenan faza wa naja, ya fauzantu, bi ma'ana ya rabautu, wa naja kuma ya samu tsira. Wa man raddahu wa kazzaba bihi utila. An fahimta ko? Wanda kuma yayi raddin wannan alqur'anin, ya ƙaryata wannan alqur'anin, utila, za a yaƙe shi. Wa nusiba minhu alqital, za a kafa yaƙi da shi. Kun gane wannan? Wal malhama, da gumurzu. To kaga daga nan ya zama nabiyul wa kuma nabiyul malhama. Duk wanda ya ki imani, ya ci kaza, ya ce zai yaƙi addinin, zai hana addinin sakat, to shikenan sai a fafata yaƙi. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Hatta yanqada, har sai ya miƙa wuya li shari'atihi, ga shari'ar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, aw yuqtal, ko a kashe shi, li su ikhtiyarihi, saboda mummunan zaɓin da yawa kansa. Kuna jin wannan? Fatammama rahama, sai Allah ta'ala ya cika rahama bi hadhihi mu'amala, da irin wannan mu'amala. Ba a yaƙe ka ba sai da aka gaya maka ko ba a yaƙe ka ba sai da ka zama to musulunci barazana. Wa yu'rafu fadlu hadhihi al-umma ala ghayriha min al-umam, kuma za a iya gano falalan wannan al'umma ta Annabi Muhammad akan al'ummar da ba ita ba, bi izalati isali, ta yanda mu Allah ya gusar mana da tumbike mu daga tushe. An halakar da al'ummar nan duka? Ba a taɓa yi ba. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Wal istilami anhum, an gane ku, Allah subhanahu wa ta'ala bai sokar mana da azaba ta bai ɗaya ba, alwaqi'a mai afkuwa, bi ghairi min al-madin, ga wa'insu al'umman nan daga cikin magabata. Ɗazu nake karanta muku faɗin Allah game da Samudawa da Adawa, bayan ya gama bayanin yadda ya hallaka su, fa amma Samudu fa uhliku wa amma Adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim saɓa layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha. An kashe su an gama, ga suna a kwakwance, ka annahum a ajazu naqlin khawiya. Sai ce fa hal tara lahum, kaga sauransu? To wannan rashin ganin sauran Yahuda ya sunan su Adawa da Samudawa shine alisti isalu, a tumɓuke ka tun daga saiwaka. Al'ummar Annabi Muhammadu ba ta mata haka ba, sai dai za a iya azabtar da wancan garin banda wancan, wancan al'umman banda wancan. Wani ya taba Allah shi kadai, a dan kona gidansa, a dan hada shi da wani bala'i, ka gani haka dai haka individually. Amma a ce abin da bai ɗaya, Allah bai yi wannan ba subhanahu. Wannan saboda rahamarsa ga al'umman nan ko me ya gaba? To jama'a, okay, ya kare wannan bayanan na malam. To ya ce ga wani ƙarin bayanai akan wannan gaba. Ma haddathana Abdullah ibn Muhammad ibn Ja'far, haddathana Abu Bakr ibn Abi Asim, haddathana Muhammad ibn Isma'il Abu Ja'far, haddathana Khalaf ibn Tamim al-Masisi, حدثنا عبد الجبار بن عمر الأيلي عن عبد الله بن عطاء بن إبراهيم عن جدته أم عطاء مولاة الزبير بن العوام سمعت الزبير بن العوام يقول تتي نادي زبير بن العوام yana cewa lamma nazalat, lokacin da Allah ta'ala ya saukar da faɗin sa wa anzir ashiratakal aqrabin waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, kai gargaɗi ga danginka na kusa kusa. Kuna ji? Kuma akwai sako a nan, Ustaz Karim, duk mai da'awa ya ƙoƙari ya dan gyara na kusa kusa da shi. In baka gyara na kusa kusa da kai ba, to za su dinga baka matsala akan sabilu da'awa. Da'awan za ta tafi saboda an san wala taziru waziratun, amma in kana so ta tafi sosai fluently kuma smoothly, to yana da kyau a ce yan kusa kusa da kai ɗan ƙoƙari ka gyara su. Ka fahimta? In so samu ne ka faro daga sama, babanka ya bi aqidanka, mamanka ta bi manhajinka. Don to babanka da mamanka Ahlus sunna ne su. Tun daga nan ka fara gyaro abin daga sama. Kai ta ƙoƙari yadda za a yi su zama Ahlus sunna sosai, saboda kada ya zamto ana zagin ka da aikin iyayen. Ko sai kai ƙoƙari a cikin yayyinka ko kannanka ko in su yaran yayyinka ko irin wannan dai, ka samu wasu magada ka dan gina, wanda ko ba komai dai za a gane cewa akwai tasirinka a gidan. To wannan zai taimaka wurin amsan karatun a waje. Shi yasa zaga Allah ya wa annabi wannan ni'iman. Dangin manzon Allah sun yi inkarin wa'azinsa, amma kuma su Sayyidina Aliyu ai sun yi imani. To in an duba ga yan waje, amma dai ko ba komai za a ce akwai yan wa, akwai yan gida. To ba za a ce bai yi ƙoƙari ba, sai dai a ce wayancan ba su da rabo ne, amma yana ƙoƙari domin ai gawa ne, ai gawa ne, da bai ƙoƙari ai da ba su gane ba. Tunda kaga wani ai ba zaɓen shi zai ba shi kadai ya bashi, tare zai musu, amma wannan shi yafi gamsuwa ne ya bi tafarkinsa, wayancan ko ba su zaɓa haka. To kada mu dinga ƙoƙari wani lokaci mu shallake gidajenmu mu tafi mu ta haska waje, kuma sai mu manta gidan gaba ɗaya babu tasirin mu. Wai kun fahimci wannan saƙon? Musamman ku maza mazan nan, yana da kyau in kai Ahlus sunna ne matanka ta zamto salafiya ita ma, koko ta zamto ita ma Ahlus sunna ce, ba kai Ahlus sunna ba ita kuma bid'a. Ka koya wa yara salatul Ibrahimiyya, ta koya musu salatul fatihi lima ugulika, kaga an samu matsala. Eh, yana da muhimmanci a ce ra'ayinka shine ra'ayinta. Kana son kallon Sunna TV, ita ma tana so. Ba kada in ka shigo Sunna TV, in ka fita Arewa. Allah ya ji kanka Malam Abdullah. Mu je karatun, na jin ya riga ya fita ma. Yace samitu Zubair bin al-Awwam yaqulu lamma nazalat wa anzira ashiratakal, lokacin da Allah ya sokar da kai gargaɗi ga danginka na ina ahen saha ala jabal Abi Qubais, annabi yayi daga sautinsa. In gane wannan ko? Akan dutsen wane ne? Abi Qubais. Sai yake cewa ya bani Abdi Manaf, inni nadhirun, ni mai gargaɗi ne. Kun ji karatun nan? Faja'at quraishun, sai ga qurayshawa sun zo, fa hazzarahum wa anzarahum, sai ya tsoratar da su, wa anzarahum, kuma ya musu gargaɗi. Jiya nake mana bayanin menene al-inzar a majalisin tafsiri. Za ku tuna me muka faɗa game da ma'anar al-inzar? Muka ce takhwifun ne fi waqtin ko yattasi'u zamanuhu liqabuli da'wa. Kenan ka faɗakar da mutum a wani lokaci mai yalwa da zai iya ba da dama a karɓi wa'azin. Idan ka gaya wa mutum abu a die minute kuma za ka ɗauki mataki yanzu yanzu, to wannan mun ce ba inzar ba ne, me shi? Al-ish'ar ne kawai. Kana gaya wannan acknowledgement ne, malam zan tattaka ka yanzu yanzu, kawai kana gaya mai ne. To da haka malam ba a fitsari a wurin nan, kayi fitsari a wurin nan, kuma yanzu a ma duka. Kaga wannan ba wa'azi ba ne. In wa'azi ne sai ka ce malam ba a fitsari a wurin nan, mun sa doka, ka zo ka yi, to amma ina jin baka sani ba, to a kiyaye da Allah ka a ƙara yi, wa ma kunna mu'azzibina kenan hatta na ba su rasula. Gobe sai ya dawo sai ya ƙara yi, sai ka ce to ku kama shi jiki magayi. Kaga ka dan bashi dama na lokaci mai yalwa da zai iya gyarawa. Amma yanzu yake jin ba a fitsari a wurin nan, kuma yanzu nan yake jin dukan, to wannan ba inzar ba ne. Kai me kake yi? Ish'ar kake kawai, kana dai gaya mai ne ya sani an doke shi ne saboda ya yi fitsari. Yau kawai, amma ba kana mai wa'azi ba ne, ƙarya ne. An ji wannan ko? To shine bambancin al-inzar da kuma menene? Al-ish'ar. Allah dai ya mana albarka. Mu je malam. To kaga annabi yanzu ish'ari yake musu ko inzari? Kenan ya ba su dama su je su tunani. Faqalu, sai suka ce innaka taz'umu, kana riyawar, kana claiming kenan, annaka nabiyyun, kai annabi ne, yuha ilayka, ana ma wahayi, Wa inna Sulaimana, to ai annabi Sulaimana sukkira lahu ri, Allah ya hore mar iska, to kaga za su bullo mai ta nan wurin. Wal jibal, kuma Allah ya hore ma annabi Sulaimana duwar watsu. Wa inna Musa, ga annabi wa shi ma Musa, sukkira lahu al-bahr, an hore masa yayi tafiya akan teku. Wa inna Isa, ga Isa, kana yuhyil mauta, yana raye matattu. Fada Allah, to kai ma roki Allah an yusayyira anna aljibala, an gane, ya sa wa'annan duwar watsu su fara wa tafiya, su fara tafiya, su fara tafiya, muna gani a gaban mu dutse na tafiya, na tafiya, har su koma can bayan gari don mu samu filin noma. Duk wurin da duwatsun suka yi dominating, to su matsa a samu space. Ya fita wannan gaban. Wa yufajjira wa lana al-ardh anhara, kuma Allah ta'ala ya tsatsaga mana ƙasa ta fara bubbugar da ruwa. Fanattakizuha, sai mu riƙe ta maharis, wurin noma. Fa nazra'u, sai mu dinga noma. Wa na'kulu, kaga can maharis wurin girbi kenan. Fa nazra'u, muna noma, wa na'kulu, muna ci. Wa illa, in ko ba za ka iya wannan ba, ai fa duk Allah ya baku labarin wannan. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana ko tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw me tusqida as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati. Har suka ce ma'autar kafis sama, walan nu'mina lirqika hatta tunzila lana kitaban naqra'uhu. Ce qul subhana rabbi hal kuntu. Ce wai wai wa'annan abubuwa da kuke nema ai ba aikin mutum ba ne. Subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, ni mutum ne fa, kuna kallafa min aikin Allah. Kun manta waye ni? Muhammadu ne, mutum ne ni. Ku ce na hau sama babu lada, na hau sama, haka suka faɗa, autar kafis sama. Yace ya kuke cewa na hau sama ba lada? Kun manta Muhammadu ne fa da ya tashi a cikin ku. Hal kuntu illa basharar rasula, ni fa mutum ne irin ku, ba mala'ika ba ne ko aljani. To kaga saboda adawa da abin nan sai su mamanta da wa suke magana, sai a zo ana kallafa maka abin da ko su aka ce su ba za su iya. Mu je gaba. To wa illa, ko in ka kasa wannan, fada'ullaha ta'ala, to muna so ka roki Allah an yi huyya lana, ya raya mana mautana waɗanda suka mutu. Fa nukallimuhum, mu ga mun yi magana da su, wa yukallimuna, su ma su yi magana da mu. Wa illa, in ka kasa wannan ya Muhammadu, fada'ullaha, to ka roki Allah azza wa jalla, ana ji ko, an yusayyir hadhihi sakhra, ya maida wannan duwatsu, allati tahataka, wacce take ƙarƙashin ka, tunda ka hau saman dutsen ne. To wannan dutsen da ka hau saman shi wanda yake kasan ka ɗin nan, to ka maida shi zahaban, zinariya. Fa nan hatu anha, mu dinga kwakula. Kun gane nan hat wa tanhituna? To kalmar ne tanhituna, kuna kwakula. To saboda haka mai ta kwakulan zinariya daga dutse. Wa tugunina, saboda haka sai ka wadata mu an rihlati shita'i was sayf, ba mai ƙara tafiya kasuwanci a lokacin bazara ko hunturu. Shikenan ga kuɗi a garin mu, dai mai ta kwakulan kuɗi. Ka ji cimawa. Fa innaka tazumu annaka ka hayatihim, domin ai kai ma kariya cewa kai ma irin wa'incan annabawan ne, su kuma duka sun yi irin wa'in abuwa, so kai ma sai kai. Qala, ya ce fa baina nahnu hawlahu, muna nan a wannan hali, id nazala alaihi alwahyu, kwatsam sai ga wahayi ya sauka ga manzon Allah, sai wani hali ya kama shi haka ya fita hayyacinsa. Falamma sulliya anhu, lokacin da wannan hali ya yayi, kenan ya dawo cikin wa hayyacinsa. Qala, sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da Allah da raina ke hannunsa, laqad a'tani ma sa'altum, an bani abin da kuka roka, duk wa'annan abin da kuke tambaya an bani. Walau shi'tu, da na ga dama, lakana, wallahi duk ba wanda ba za a yi ba, za a raye mataccen, za a tafiyar da dutsen, duk za a yi da na ga dama. Walakin ni khayyarani baina an tadkhulu babar rahama, sai dai an bani zabi, ko dai ku shiga ƙofa ta rahama, fa yu'minu mu'minukum, mai imani daga cikin ku yi imani, wa baina, ana ji ko, an yakilakum ila makhtartum li anfusikum, ko kuma a wakkala ku ga abin da kuka zaɓin makanku, Allah ya bar ku da me abin da kuka zaɓin makanku, fa tadillu, ku hallaka, an babin rahama, wa ka samun rahama. Kenan an ban zaɓi, okay, to a sokar da ayan duk da suka nema, wanda ya imani cikinsu shikenan an wuce wurin, wanda bai imani fa damdama. Annabi ya ga cewa akwai hatsari a sokar da wannan ayan su kiwa imani a hallaka su, sai ya ce tunda an ban zaɓi, ni na zaɓi kada a ba da. Ai kun gane saƙon.
Saboda haka fa la yu'minu minkum ahad, ba wanda zai yi imani cikin ku, ƙarshe da azaba za a muku. Fakhtartu babar rahmati, sai na zaɓi babar rahama gare ku. Fa yu'minu mu'minukum, ina fatan mai imani cikin ku zai yi imani. Ba ai ba? Yanzu garin Makka da ake magana, sannan muke faɗin cewa tana daga cikin ƙasar da 100% duka menene su? Musulmai ne. Ai kaga alkhairi ne. Duk wannan rugunsumin a garin fa ake yin sa a wancan lokacin. Amma yanzu masu imani sun imani. Duk duniya bayan da zaka je ka samu tantagaryen tauhidi da aqida na Ahlus sunna wal jama'a tantagarya irin garin Makka a yau. Fa yu'minu wa kenan? Mu'minukum. Wa akhbarani in a'takum zalika, Allah ya bani labarin cewa in ya baku wannan, thumma kafartum, sa'an nan kuka kafirce, annahu yu'azzibukum azaban la yu'azzibu ahadan min al'alamin, zai muku azaba irin azabar da bai taɓa yin ta ga wani daga cikin bayi ba. Muna tare da ku? Fa nazalat, sai Allah ya saukar da wannan, wa ma mana'ana, ba komai ya hana mu, an nusila bil ayati, mu sauko da ayoyi ba, mu aiko da su, su ne mu'jizat ɗin nan, illa an kazzaba biha alawwaluna, sai dai yan farko sun karyata irin wa'annan mu'jizat. Fa qara'a salasa ayatin, ya karanta ayoyi guda nawa? Uku. Fa nazalat, sai aka saukar da walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Mun karanta ayan da ko? Wannan shine ƙarshen fasali na nawa jama'a? Uku a cikin fasali guda 30 da nawa? Da biyar da ke wannan littafi. Al-faslu rabi', fasali na huɗu. Zikirul fadilati ar-rabi'a, ambatan daraja na huɗu, bi iqsamillahi ta'ala bi hayatihi, yanda aka samu Allah ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad. Allah ya rantse da rayuwarka, kai ƙarami ne? Babba ne kai, babba ne kai, babba ne kai. Wa tafaguduhu bi siyada, da yanda Allah ya keɓance Annabi Muhammadu da bashi jagoranci li waladi Adam, ga yaran Annabi Adam baki ɗaya. Nan ana magana walad duka descendant, tattabawa jikoki waye har zuwa mu da yan gaban mu, fil qiyama, a ranar tashin alqiyama. Wa ma fuddila bihi huwa, da abin da aka fifita annabi da shi, shi din, wa ummatu, kuna ji na ai, wa ummatu, da kuma al'ummarsa, ala sa'iril anbiya, akan sauran annabawa, wa jami'il umami almadiya kenan, da kuma dukkan al'ummomi. So annabi na da ƙarin daraja akan annabawan baya, al'ummar sama na da ƙarin daraja akan al'ummomin baya. Ya fita? حدثنا أبو بكر بن خلاد قال حدثنا الحارث ابن أبي أسامة قال حدثنا عبد العزيز بن أبان قال حدثنا سعيد بن زيد عن عمرو بن مالك النكري عن أبي الجوزاء عن ابن عباس رضي الله عنه قال ما خلق الله عز وجل وما ذرأ نفسا أكرم عليه من محمد. Allah bai taɓa halittan wata halitta ba, wa ma zara'a nafsan, Allah ta'ala bai taɓa, an gane ko, tsirar da wani halitta ba a nan bayan ƙasa, akram, wacce tafi karamci, min Muhammad, kamar Annabi Muhammad. Ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Wai ba a yi babu kamanka ko babu, babu. A id nazaran fil kauni ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Eh mana, shine karatun. A id nazaran, ka ƙara maimaita kallo, fil kauni, a duniyan nan, ta'alam, zaka gane cewa da yaƙini, nan ilmu ma'ana yaƙini, ka Ahmad, kaman Annabi Muhammadu ne, lam yunsha, ba a taɓa yin irinsa ba a baya, wala huwa yunsha'u, kuma ba za a ƙara irinsa ba a baya. Ba shi ba ne ma'anan baitin? A id nazaran fil kauni ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, cikin ishiriniya. Saboda haka ba a yi irinsa ba kuma ba za a ƙara yi ba. Nan gani nan bari, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wa ma sami'tu Allah azza wa jalla aqsama bi hayati ahadin illa bi hayati. Ban taba jin Allah ya rantse da rayuwar kowa ba sai rayuwar Annabi Muhammad. Fa qala, ya ce la amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullah. Allah kuma yana da dama ya rantse da abin da ya ga dama. Kai ne in ka rantse da wani ba Allah ba, ce kai shirka, wanda shirkan ya danganta ko ta zamto karama ko ta zamto wa babba, ko ya danganta ne. Saboda haka ya rantse da rayuwarsa. Fa qala, ya ce la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Na rantse da rayuwarka, su suna cikin magagin kafircin su, suna dimuwa. حدثنا أحمد بن إسحاق قال حدثنا محمد بن أحمد بن سليمان حدثنا عمرو بن علي حدثنا أبو قتيبة حدثنا الحسن بن أبي جعفر عن عمرو بن مالك عن أبي الجوزاء عن ابن عباس قال: ما حلف الله تعالى بحياة أحد قط. Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani ba ko da ɗai illa bi hayati Muhammadin, sai da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuna bi na? Wa qala ta'ala: la amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Na rantsi da Allah su suna cikin dimuwan su, duk da isnadin nan can na sama yana da rauni wanda muka wuce, to amma yana ƙoƙarin ya kawo su goyon baya da za su ƙarfafa wannan dai zancen cewa akwai shi, kuma ya zamto an samu istifada daga magabata cewa Allah ya rantsi da rayuwar annabi, kuma wannan abu ne gashi na Qur'anin ai, kuma a Qur'anin ba mu ga inda aka rantsi da rayuwar wani ba in ba shi ba. حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثنا محمد بن أحمد بن سليمان حدثنا محمد بن أحمد بن سليمان قال حدثنا محمد بن مرزوق قال حدثنا مالك بن يحيى بن عمرو بن مالك النكري قال حدثني أبي عن جدي عن أبي الجوزاء عن ابن عباس في قوله تعالى: لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. An gane? Kala ya ce wa hayatika ya Muhammad. Wannan wawun sai zama wawul wace ce? Wawul kasam ce, wa hayati. An gane ko? Kala sheku, malam yake cewa, muna tare da ku, wal ma'ana fi hadha al qasam, ma'ana da ke cikin wannan rantsuwa, annal muta'arafu, abin da aka saba da shi, bainal uqala, tsakanin masu hankali, annal aqsama, cewa rantsuwa, la taqaw illa 'ala al mu'azzamin wal mubajjalin wal mukramin. Ba a rantsuwa da kowa sai mu'azzam, abin girmamawa, al mubajjal, abin kambamawa, al mukram, abin karramawa. Fatabayyana bi hadha jalalatu rasuli, sai ya bayyana da wannan ashe annabi na da daraja, ko ba gaskiya ba? Wa ta'zimu amrihi, da kuma girmama lamarinsa, wa ma shara Allahu azza wa jalla, da kuma girman abin da Allah ya shar'anta, ala lisanihi min ash-shara'i, akan harshensa daga cikin wa shari'o'i. Wa tanbihu wa ibadahu, kuma Allah kaman yana faɗakar da bayi ne ala wahdaniyatihi, akan menene? Kun gane ko? Yawa, da faɗakar wanda yake wa bayinsa akan shi ɗaya ne Allah subhanahu wa ta'ala, wa du'a'uhum ila al-iman bihi, da kuma kira da yake zuwa ga imani da shi. Kun gane wannan ko? Yawa, wa urifat, an gano, jalalatu nubuwatihi, darajan annabtan annabi, wa risalatuhu, da kuma manzancinsa, bil qasamil waqi ala hayatihi, da wannan rantsuwa da ya afku akan rayuwarsa, la amruka idh huwa a'azzul bariyati, domin shine mafi buwayan halittun Allah, wa akramul khaliqati sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine mafi karamcin halittu. Ya fita? Zikiru ambatan, an gane ko? Ikhbarin nabi sallallahu alaihi wa sallama, inda annabi ya ba da labari, bi tafarrudihi, cewa ya keɓanta, bi siyadati, shine jagora kadai, yawmal qiyama, ranar kiyama, babu wani sarki sai shi abin nan daga cikin mutane ko aljanu ko wasu halittu, ba wani mai gida sai annabi. Ala jami'il wa anbiya wal mursalin, wa anna adama alaihi salatu wassalam wa man dunahu tahta liwa'ihi, kuma annabi Adam har zuwa ƙasa suna ƙarƙashin tutar sani, liwa'ul hamd. Muna dan fahimta? حدثنا سليمان بن أحمد قال حدثنا أبو زرعة الدمشقي وحفص بن عمر الرقي قال حدثنا عمرو بن عثمان الكلابي حدثنا موسى بن أعين عن معمر بن راشد كينا عن محمد بن عبد الله بن أبي يعقوب عن بشر بن شغاف عن عبد الله بن سلام عن عبد الله بن قال عبد الله بن سلام yake cewa qala nabiyullah, annabin Allah ya ce: ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhr, ni ne shugaban yaran annabi Adam, kusan darajan annabin ku ba dan ina alfahari ba. An fahimta ko? Wa awwalu man tashaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta fara kece masa. Kuna bi? Wala fakhr, shi ma ba dan ina wa. Wa awwalu shafi'in wa mushaffa, ni ne farkon mai ceto kuma wanda za a bawa ceto. Liwa'ul hamdi, tuta ta yabo, biyadi, tana hannuna, yawmal qiyama. Tahti Adam, ku sani annabi Adam ma na ƙarƙashi na ne, faman dunahu, zuwa wanda yake ƙasa da annabi Adam. Ruwayan ta fita. حدثنا أبو بكر بن خلاد قال حدثنا الحارث حدثنا عبد العزيز بن أبان حدثنا سليمان قال حدثنا علي قال حدثنا حجاج قال حدثنا مهدي بن ميمون قال حدثنا محمد بن عبد الله بن أبي يعقوب عن بشر بن شغاف عن عبد الله بن سلام قال: إن أكرم خليقة الله عليه أبو القاسم.
Mafi karamcin halittan Allah a wurin Allah shine Annabi Muhammad. Fa zakara nahwahu fi shafa'a, ya ambaci makamantansa kuma a wurin maganan ceton nan, shine awwalu shafi wa awwalu mushaffa'i. حدثنا علي بن محمد بن نصر الوراق قال حدثنا أحمد بن زنجويه كو زنجوية قال حدثنا أبو معمر، muna tare da ku، إسماعيل بن إبراهيم القطيعي قال حدثنا عبد الله بن جعفر عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أنا أول من تنشق عن، kuna bi na kuwa? Ana ni ne awwalu farkon man tunshaqqu, na'am, tanshaqqu anhu al-ard yawm al-qiyama, ƙasa za ta kece masa ya fito ran tashin wa wala fakhr. Ƙasa za ta fara tsage wa Annabi Muhammad ne sai ya fito. Wa ana awwalu man yadkhulul jannata wala fakhr, ni ne farkon wanda zai fara tsumbula kafarsa a gidan aljanna, ba alfahari ba ne. Ana bina. Saboda haka akuzu, zan yi riko bi halqati babil janna, an gane, da ƙofar gidan aljanna, markan da ake riƙe ƙofa da shi. Fa yu'zanu li, sai a ce amma izini shiga. Fa yastaqbiluni wajhul jabbari ta'ala, ina shiga fuskar Allah sai ta fuskanci fuskata. Fa akiru lahu sajida, sai in faɗi ina mai sujuda ga Allah. Fa yaqulu, sai ya ce ya Muhammad irfa ra'sak washfa tushaffa, ya Muhammad ɗaya kanka, ɗaya kanka, nema ceto za a baka ceto, wasal tu'ta, ka roƙa za a baka abin da ka roƙa. Fa aqulu, sai in ce rabbi ummati ummati, al'ummata a dube ta, al'ummata a dube ta. Wannan isnadin na da rauni, amma ma'anan na da kyau, an gani ma ba wai a cikin gidan wa aljanna ba ne ko zahirin ruwa da suka inganta, ba wai sai ya shiga aljannan ba ne zai ce ummati ummati misali. حدثنا أبو علي محمد بن أحمد بن الحسن وأحمد بن السندي قال حدثنا أبو شعيب الحراني قال حدثني جدي أحمد بن أبي شعيب حدثنا موسى بن أعين عن ليث بن أبي سليم عن أبي إسحاق عن صلة عن حذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا سيد الناس يوم القيامة، ni ne shugaban mutane ranar tashin wane ne? Alƙiyama. Yad'uni rabbi, Ubangiji na zai gayyace ni. Fa aqulu, sai in ce labbaika wa sa'adaika, labbaika amsawanka, wa sa'adaika. Ina son ku dinga tana karatutuka. Shekara da ta wuce a karatunmu na allu'ulu'uwa wal marjan da muka yi na khatima, na ce mana menene ma'anan wa sa'adaika? Sa usa'iduka musa'adatan ba'da musa'ada, amsawanka ya annabi, zan taimake ka taimako bayan taimako. Kun fahimce ni ko? Shine kullum ka kalmar wa sa'adaika nan, ai sa usaiduka musa'adatan ba'da musa'ada, ni ba zan gaji da baka taimakon da kake buƙata ba. Saboda haka sai ya ce faqulu labbaika wa sa'adaika wa hananaika, saboda haka amsawanka da kuma zan taimake ka taimako bayan taimako, kuma ina neman bege a gare ka. Kun gane ko? Wal hadi, ai wane ne shiryayye? Ana bina man hudita, wanda ka shiryar ya Allah. Wa abduka bayne dai ka ga bawanka a gaba gare ka, la manja ba wurin zuwa a tsira, wa la malja ba mafaka minka in an guje ka, illa ilaika, dole a dawo wurinka. Tabarakta rabbal baiti, albarkatunka sun yawaita ubangijin ɗakin Ka'aba. Kun fahimta? Isnadin na da rauni da al-Imam al-Hakim ya fidda shi a cikin al-Mustadrak, amma yana daga cikin inda bai dace ba. To kan bi tasahulun hatta warada fihi manakirun wa mawdu'un yuraddu. Warwahu Khadij ibn Muawiya, warwahu Abdullah ibn al-Mukhtar an Abi Ishaq, na'am, mithluhu marfu'an. حدثنا أبو بكر بن عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو بكر بن أبي عاصم حدثنا محمد بن أبي مكر الواسطي حدثنا أبي حدثنا حماد بن سلمة عن عبد الله بن المختار عن أبي إسحاق عن صلة عن حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نحوه. حدثنا محمد بن أحمد بن إبراهيم حدثنا محمد بن إبراهيم بن الحكم حدثنا محمد بن سليمان لوين حدثنا حديج حدثنا أبي إسحاق عن سلة. Wannan ana ji? Qala qala ashabu rasulillahi, sahabban manzon Allah suka ce, ashabu wa kenan? Rasulillah. Ibrahimu Khalilullahi, Ibrahim badadin Allah ne. Wa Musa, shi kuma Musa kallamahu Allahu taklima, Allah ya zanta da shi zantawa. Wa Isa, shi kuma Annabi Isa kalimatullahi, karmal Allah ne. Wa ruhuhu, kuma ruhin Allah ne, shine wa ruhun minhu. Ma'ana ruhin Allah ba ko ran Allah ba ne shi. Me ake nufi da ruhun minhu? Wato rai na musamman daga wurin Allah. Ai kai ma rai ne daga wurin Allah, ranka daga waye zo? Ba Allah ba ne ya baka ranka? Amma wannan idafar da aka yi a can wace irin idafa ce? Idafatu tashrifin ne wa ta'azimin wa tabjilin wa tawqirin. Kun gane ko? Fama ta ya Rasulullah, to kai me Allah ya baka ne? Wancan kalilullahi, wancan kalimullahi, wannan to kai me na Allah? Kale ya ce waladu Adam kulluhum, yaran Annabi Adam baki ɗaya ta rayati za su tsinci kansu ƙarƙashin tuta ta ranar kiyama. Ni abin da aka bani kenan. Wa ana awwalu man yuftahu lahu babul janna, ni ne mutum na farko da za a buɗe masa ƙofar gidan wa? Aljanna. To nawa yafi na wani? Da shawahid hadisin ya inganta. حدثنا أبو بكر بن خلاد قال حدثنا الحارث بن أبي أسامة حدثنا عبد العزيز بن أبان حدثنا سلام بن سليم عن أبي إسحاق عن عبد الله بن غالب عن حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا سيد الناس يوم القيامة، ni ne jagoran mutane ranar tashin alkiyama. حدثنا محمد بن علي بن حبيش حدثنا أحمد بن القاسم بن مساور حدثنا منصور بن أبي حدثنا منصور بن أبي مزاحم حدثنا روح بن مسافر عن أبي إسحاق عن عبد الله بن غالب عن عبد الله بن غالب عن حذيفة شيما دي قال يتي سمعت رسول الله يقول إني سيد ولد آدم، ni ne shugaban yaran annabi wa kenan yawmal qiyamati wala fakhar, ba dan ina alfahari ba. حدثنا أبو بكر بن خلاد قال حدثنا الحارث بن محمد حدثنا زكريا بن عدي كنا حدثنا سلام قال عن أبي إسحاق عن عبد الله بن حذيفة قال قال محمد، محمد سيد الناس يوم القيامة، النبي محمد شيني shugaban mutane ranar tashin wa alqiyama. Walam yarfa'ahu Zakariya ibn Adi, amma shi Zakariya ibn Adi bai daga shi zuwa ga manzon Allah ba. An gane ko? Wannan an Abdullahi an Huzaifa, bai ce qala Rasulullahi ba a wannan ruwaya, shine ma'anan bai daga shi ba ko? Ma'ana bai mai da hadisin marfu'i ba. Me marfu'i kuma? Wa ma udifa lin nabi al marfu'. حدثنا عبد الله بن محمد بن جعفر قال حدثني الحسن بن علي الطوسي قال حدثني محمد بن يحيى بن ميمون الأتكي قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أنا سيد ولد آدم ولا يوم القيامة، ni ne shugaban yaran Annabi Adam ranar tashin alkiyama. Wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage masa ya fito daga kabarinsa. Wa ana awwalu shafi', ni ne farkon mai ceto. Liwa'ul hamdi, tuta ta yabo tana hannu ma'i, tana tare da ni. Wa tahtahu, ƙarƙashin wannan tuta kuma Adam, akwai Annabi Adam. Wa man dunahum, kuna bina, da wanda suke dunahu kasa da shi. Wa man ba'dahu min al-mu'minin, da wanda suke bayansa daga cikin wa mu'minai. Wa rawahu ba'duhum an Muhammad ibn Yahya an Muhammad ibn Yahya ibn Maimun an Abdul Wahhab. حدثنا عبد الرحمن بن العباس حدثنا محمد بن يوسف سامي حدثنا معلى ابن الفضل حدثنا زياد بن ميمون عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا أول من تنشق عنه الأرض يوم القيامة، ni ne farkon wanda za a tsaga wa ƙasa ya fito ran tashin alƙiyama ko? Fa akhruju, sai na fito, min qabri, da kabarina, wa hauli almuhajiruna wal ansar, kewaye da ni ga almuhajirun da al ansar, yanfuduna turaba, suna kakkaɓe ƙura, an ru'usihim, daga kawunansu. Kun gane? Suna kakkaɓe wa kawunansu. Wa ana awwalu shafi, ni ne farkon wanda Allah zai ba ceto ya ceto. Wa awwal mushaffa, kaga mai ceto da kuma wanda za a bawa, wanda za a ceto, ko kace mushaffa'un, wanda za a ceton ma shi cetonsa wa zai cece shi?
Allah ne zai ceci Annabi Muhammadu, shi kuma daga nan ya ci gaba da ceto. Kun gane ko? Wala tazalu li da'awa inda rabbi mustajaba, ba zai gushe ba ina da wata addu'a karɓaɓɓa a wurin Ubangiji na, wanda na yi ta Allah zai karɓa. Kun san ya ce shi ya ɓoye addu'ansa shafa'atul li ummatihi ba. Wa ana lakum inda nafkhati thaniya, wa ana lakum inda nafkha thaniya. Kun gane ai? Kuma ni ina nan zan amfane ku a lokacin busa na biyu. Ana lakum bi ma'ana ina nan zan muku amfani, amma yaushe? Inda nafkha. Wannan bai kora amfaninsa kafin wannan lokacin, amma mafi girman amfanin ceton da zai mana ɗin nan, ya roki Allah ya mutane wa hisabi bayan an riga an tashi. Inna rabbaka ghadiba al-yawma ghadiban lam yaghdab mislahu qablahu wa lam yaghdab wa lam yaghdab ba'dahu mislahu. حدثني الحسن بن محمد بن أحمد بن كيسان حدثنا محمد بن هارون حدثنا منصور بن أبي مزاحم حدثنا أبو سعيد المؤدب عن زياد بن ميمون النميري عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا سيد ولد آدم ولا فخر. Ni ne shugaban yaran Annabi Adam ba dan alfahari ba. Wa ana awwalu man ya'khudhu halqata babil janna, ni ne farkon mutum da zai kama dokin abin nan ƙofar gidan wa aljanna ya buɗe, wala fakhara, babu alfahari. Wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, ni ne farkon wanda za a keta wa ƙasa, wala fakhara, babu alfahari. Wa liwa'ul hamdi, tuta ta yabo, wata tuta ce mai kama da lema, mai kama da hema, kun san tanti ko tamfal, to duka tana hannuna, wala fakhara. Sai ya zama to Annabi ya riƙe tutar, ga ta nan, kowa na ƙarƙashin wannan wa tuta. حدثني أبو علي محمد بن أحمد بن الحسن حدثنا بشر بن موسى حدثنا عبد الله بن الزبير الحميدي حدثنا عبد العزيز ابن أبي حازم حدثنا سهيل بن أبي صالح عن زياد النميري عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنا أول من تنفلق الأرض عن جمجمته. Ni ne farkon wanda za a yaye wa ƙasa daga mene? Ƙeyasa. Allah ya ji kan malamanmu da suka koyar da mu muna yara. Ko wanda irin islamiyyunmu na nan yankin ana jumjumatun ƙeya, ana tsalle, ana wasa. Allah ya saka musu da alkhairi. Isa wa'annan malaman na dafa kada a manta da su. Ko me ka zama yanzu su ne tushe. Yanzu kai da a ce kana yaro baka san ma'anan jumjumatun ba, sai yanzu ta faɗo maka, za fa ka wahala wurin gane ma'ananta. Amma gashi tun kana yaro sun gaya maka kalma ce, babban vocabulary ce jumjumatu, amma ka santa tun baka da wayo. To ai kaga malamanmu na islamiyyu da muka yi sauka hannunsu da sauran, sai dai mu musu fatan alkhairi. Allah ya gafarta musu, ya ƙara albarka a rayuwarsu. Yace wala fakhar, ba tare da wane alfahari ba. Wa ana sayyidun nas yawmal qiyama, ko ni ne shugaban mutane ranar tashin wa alqiyama, wala fakhara. Wa ma'i liwa'ul hamdi yawmal qiyama, wala fakhar, duk kun san wannan. Wa ana awwalu man tuftahu lahu abwabul janna, wala fakhr. Fa ati, zan je ƙofar aljanna, fa akuz bi halqati babil janna, ne riko da menene? Marikan ƙofar gidan wa aljanna wanda ake kamawa a buɗe ba, shine halkan nan. Fa yuqalu, sai a ce man haza, wane ne wannan? Fa aqulu, sai in ce Muhammadu ne. Fa yanfatihu, shikenan sai a buɗe. Fa yastaqbiluni aljabbar, ina shiga sai Allah ya fuskance ni. Aljabbaru suna daga cikin sunayen Allah ne. Fa akhiru lahu sajida, in faɗin masa sujuda, min irin wannan ruwayan a baya. Fa yaqulu ya Muhammad qul tasma, ya Muhammad ka fada, tusma, ana jinka. Washfa tu shaffa, ka nema ceto za a baka ceto. Kaga tu shaffa to mushaffa, wanda aka ba ceto. Wasal tu'ta tu'ta, ka roƙa za a baka abin da ka roƙa. An gane wannan Ziyadu Annumairi da muke ta magana tun da muna ta ambatan Ziyad Annumairi, Ziyad Annumairi yana cikin isnadin, shine dan bakin waken da ya bata isnadin. An gane? حدثنا أبو علي محمد بن أحمد الحسن ابن الحسن قال حدثنا الحسن بن علي بن الوليد قال حدثنا سعيد بن سليمان عن منصور بن أبي الأسود عن ليث عن الربيع بن أنس عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا أولهم خروجا إذا بعثوا. Ni ne farkon su wurin fita daga kabari a lokacin da za a tayar da su, wai susuwa bayi ko? To, Wa qa'iduhum idza wafadu, ni ne kuma farko wanda zai jagorance su a lokacin da za su iso wurin Allah a matsayin baki. Ga mun taso da kabari an taho a tare, to waye a gaba? Annabi Muhammad shine qa'id. Wa ana khatibuhum idza ansatu, ni ne, ana jina, mai hudubansu a lokacin da suka yi gum, suka shiru, ba mai iya magana an bawa. Wa ana shafi'uhum, wai kuna bin karatun nan? Ni ne mai wa mai musu ceto idza hubisu, idan an tsare su. Wasu suna ganin duka za a wasu ce su mabniyun ala ma lam yusamma. Wa ana awwaluhum khurujan idza bu'isu, wa qaidum idza wufidu, wa ana kadihum idza unsitu, wa ana shafi'uhum idza hubisu. Kun gani? Amma duk ma'anan ba zai wa wani canza ba, ɗaya ne. An fahimta ko? Ni ne farkon fitan in an tayar da su, mai jagorantansu a lokacin da za a iso da su su taho bai ɗaya. Ni ne mai musu huɗu ba a lokacin da za a nemi kowansu ya shiru. Ni ne mai musu ceto a lokacin da za a tsare su a wuri guda. Wa ana mubashshiruhum idza ublisu, ni ne zan musu bishara a lokacin da suka ɗeba ƙauna. Ublisu, mublisu na ga yana Qur'ani. Liwa'ul karama, a tuta na karamci, wa mafatihul janna, da makullan aljanna, yawma izin biyadi, a ranan suna hannuna. Wa liwa'ul hamdi yawma izin biyadi, tuta ta yabo tana hannuna. Kaga can liwa'ul karama ne. Wa ana akram waladi Adam ala rabbi, ni ne nafi karamci a cikin yaran Annabi Adam a wurin Allah Ubangiji na. Ya tsufu alayya alfu khadimin ka annahunna bidun maknun. Za a zo a ranan masu hidima mutum 1000 suna kai komo a gare ni. Me kake so a yi maka? Me za a yi ne? Me za a yi ne? Kaga mutum a lahira ya tashi da mai hidima, ai babba ne. Ka annahunna bidun maknun, kai ka ce zinari ne, shine bida nan, makanun wanda aka taskance cikin kusfe, cikin gilas, ba a bari ko kuratawa ta kai inda yake. Aw lu'lu'un mansur, ko kuma lu'lu'u ne wanda yanzu nan aka gama kera shi daga makeransa, aka watsa shi aka nan gashi nan yana tsananin kyalli. Ya kake ganin kwandala idan ta fito daga banki sabuwa, irin kusan lokacin da ake kashe naira da sile 5? Musu za mu faɗa ko ‘yan irin can bayan su ta maganan wa'insu abu suma. Rawahu ko Hibban ibn Ali Allaysin an Ubaidillah ibn Zahar an Rabi an Anas. Ina jin wannan duka goyon baya ne, shawahi ne da mutaba da yake so ya kawo yanzu. حدثنا حبيب بن الحسن حدثنا الحسن بن علي بن الوليد حدثنا خلف بن هشام قال حدثنا حبان بن علي العنبري عنزي عن ليس عن عبيد الله بن زحر عن الربيع عن أنس عن أنس عن أنس. Wannan Rabi ibn Anas ne ko? Daga Anas dan Malik qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da na so ne muku ishara wancan ruwan da muka karanta ta ƙarshe da yake cewa ni ne mai wa mutane kaza idan an musu kaza, mai wannan ruwayan ta ƙarshe din da muka kawo mata shawahid, ruwaya ce wacce take tana da wa rauni, an gane? Akwai Laysu ibn Abi Sulaim ɗin nan wanda ya samu kalat gurɓacewan hadda, yana cakuɗa hadisai. So hadisansa kafin ya samu wannan iktiladin su ne karɓaɓɓu, amma hadisansa bayan ya riga ya samu wa iktiladi suna da wa rauni. Kun fahimta? Ina nake? Ina nake? Kun shiru. Dari da nawa? Ikon Allah. Na'am. Okay. Mun fara karanta wannan hadisin kenan. Eh, mun gama shi? To mun kawo isnadi zuwa Anas dan Malik ko? Okay, shine sai na koma ne isharar raunin wancan na baya. Ikon Allah. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyamati wala fakhr. Ni ne shugaban yaran Annabi Adam ba tare da ina alfahari ba. Wa ana awwalu man yanshaqqu anhu al-ard yawmal qiyama. Ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage mawa, ko yun shaqqu anhu al-ard za a tsaga wa ƙasa. Kun gane wannan ko? Wala fakar, ba ina wa alfahari ba. Liwa'ul hamdi yawma idhin biyadi wala fakar.
Tuta ta yabo tana hannuna a ranan, ba alfahari nake ba. Mafatihul janna yawma idhin biyadi, makullan aljanna ma suna hannuna. Wala fakhar, wato izinin a buɗe, a buɗe. Dama zai ce buɗe, waye kai? Muhammadu ne. Yace bika umirtu alla aftahu li ahadin qablak wa alla aftaha li ahadin qablak. Kai aka bani umarni kan na buɗe ma kowa kafin kai. Adamu, tun daga annabi Adam, wa man dunahu minan nabiyyin, da wanda suke ƙasa da shi daga cikin annabawa, ta hata liwa'i, duka suna ƙarƙashin tuta ta ce yawmal qiyama. Wala fakhr. Ya tsufu alayya alfu khadimin, masu hidima guda 1000 suke kai komo a kaina, ka annahun nabidun makanun, kai ka ce su zinari ne wanda aka taskance cikin kusfe. Muna tare da ku da kyau. حدثنا إبراهيم بن عبد الله حدثنا أحمد بن محمد بن حسين. Nan ma kaga akwai wata kalma saƙida. حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا كينان جرير بن، نعم، جرير عن المختار بن فلفل عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من ذا الله يتي أنا أول من يشفع في الجنة، ni ne farkon wanda zai fara ceto a gidan aljanna. Wa ana aksarul anbiya taba'a, kuma na fi dukkan annabawa mabiya, duka annabawa na fi su mabiya. Wannan kuma ya tabbata sosai cewa al'umma annabi a cikin aljanna, in kana son ka san misalin su da al'umma baya, kamar misalin ɗigo-ɗigon bakin gashi ne a farar saniya. To kaga saniya fara ce duka, tana da ɗigo-ɗigon baki. To al'umman baya su ne ɗigo-ɗigon bakin. Asalin kalan jikin saniyan shine al'ummar annabi Muhammad. Kaga kusan mu muka yi dominating din wa? Kun yi shiru. Aljanna ma kusan kenan. Rawahu Thawri wa Za'idatu an al-Muqtari nahwa. روى الثوري وزائدة عن المختار نحوه. حدثنا محمد بن أحمد بن الحسن حدثنا بشر بن موسى حدثنا الحميدي وحدثنا محمد بن الحسن أبو بحر حدثنا محمد بن يوسف الكديمي حدثنا إبراهيم عن ابن أبي الوزير قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن علي بن زيد بن جدعان عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا أول man ya'khudhu bi halqati babil janna, ni ne farkon wanda zai riƙe markan buɗe ƙofar gidan wa aljanna. An gane wannan ko? Yace fa aqwaha, sai in fuzge ta, in girgiza, fa yaftahu hallahu, sai Allah ta'ala ya buɗe ta. Zan kama marikin kofan in ja, sai Allah ya buɗe. وحدثنا أحمد بن عبيد الله بن محمود حدثنا محمد بن عمران، an gane ko? الديبوري حدثنا أبو زرعة حدثنا خلف بن هشام حدثنا عباس بن ميمون عن عسل بن سفيان عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأنا أول الناس خروجا إذا بعثوا. Ni ne fa na farko cikin mutane da zai fito daga kabari a lokacin da za a tayar da su ba. Wa ana qa'iduhum idza wufidu, ni ne jagoran su idan an taho da su a kaman baki ga sunan za su taho. Wa ana khatibuhum, ni ne mai musu huɗu ba mai magana, idza unsitu, in an ce kowa yawa an shirintar da su kenan. Wa ana mubashiru, ni ne mai musu bushara idza ublisu, idan an sa sun ɗeba ƙauna, wato a lokacin kowa ya cire hope. Liwa'ul karam, ana bina tuta na karamci, yau izin biyari tana hannuna. Ya tsufu alayya alfu khadimin, mai hidima guda 1000 suke kai komo a kaina, ka annahunna lu'lu'un maknun. Muna ta bin karatun. حدثنا عبد الله بن جعفر بن أحمد حدثنا يونس بن حبيب حدثنا أبو داود الطيالسي وحدثنا سليمان بن أحمد حدثنا يوسف بن يعقوب القاضي حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سلمة حدثنا علي بن زيد بن أبي نضرة قال خطبنا عبد الله بن العباس، عبد الله بن عباس يا من هدبا على منبر البصرة، أنن كان منبر البصرة، فحمد الله وأثنى عليه، ya gode wa Allah kuma ya yabi Allah. Wa qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala inni sayyidu waladi Adam, ku saurara, ni ne shugaban yaran annabuwa Adama yawmal qiyama, wala fakhar, ba kuma ina alfahari ba ne. Wa ana awwalu man tunshaqu anhu al-ard, ni ne farkon wanda za a keta wa ƙasa ya fito daga kabari, wala fakhar, ba ina alfahari ba ne, dan ku san darajar annabin ku ne.
Wa bi yadi liwa'ul hamdi tahtahu Adam, a hannuna akwai tuta ta yabo, ƙarƙashin ta akwai Annabi Adam, wa man dunahu wala fakhar, da wanda suke ƙasa da shi ba dan alfahari ba. Muna tare da ku duka. Warwahu ko Hushaymun an Ali bin Zaid an Abi Nadra an Abi Sa'id. حدثنا الحسن بن محمد بن أحمد بن كيسان قال حدثنا موسى بن هارون حدثنا مجاهد بن موسى حدثنا هشيم أخبرني علي بن زيد عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. ينزل رواية أبو سعيد ذا فاركا وكما أبوه ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ana sayyidu waladi Adama wala fakhr, ni ne shugaban yaran Annabi Adam ba dan alfahari ba. Wa ana awwalu man tunshaqu anhu al-ard, ni ne farkon wanda za a fara keta wa ƙasa yawmal qiyama wala fakhr. Wa ana awwalu shafi'in yawmal qiyama wala fakhr. Wa inna liwa alhamdi yawmal qiyama bi yadi wala fakhr. Wa ana awwalu shafi'in yawmal qiyama wala fakhr. Duk kun san wannan. Rawahu Ibn Uyaynah wa Ilyas an Ali bin Zaid. حدثنا أبي حدثنا عبد الله بن محمد بن عمران حدثنا محمد بن أبي عمر حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن جدعان عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله فقال: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر، بيدي لواء الحمد ولا فخر. دمن وإنم. حدثنا أبو الحسن محمد بن الحسن حدثنا محمد بن يونس بن موسى حدثنا أبو علي الحنفي حدثنا زمعة بن صالح عن سلمة بن أنغانيكو وحرام عن عكرمة عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا أول من يأخذ بحلقة باب الجنة فيفتحها الله لي. Ni ne farkon wanda zai kama hannun kofan gidan aljanna Allah ya buɗe min ita. Wa ana sayyidul awwalina wal akirina minan nabiyina wala fakhr. Muna tare da kyau. حدثنا أحمد بن إسحاق قال حدثنا محمد بن أحمد بن سليمان الحروي قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد حدثنا زمعة بن صالح عن سلمة بن وحرام عن عكرمة عن ابن عباس قال: جلس ناس من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام ينتظرونه. وإن sahabban annabi sun zauna suna sauraron fitowansa. Fa kharaja, kawai sai ya fito. Hatta idza dana minhum, sai da ya zo dab da su, sami'ahum yatadhakaruna, sai ya ji su suna tattaunawa, suna muzakara na ilimi. Fa sami'a hadithahum, sai ya ji labarin da suke yi. Fa qala ba'duhum, sai wa'insu cikin su suke cewa: ajaban, abin mamaki ya tabbata. Inna Allah takhadha min khalqihi khalila, Allah ya riƙa daga halittansa badadi. Wa qala akhar: ma za bi a'jab, a'a, to me ya ban mamaki min kalamihi Musa takalima, kaman yanda Allah ya magana da Annabi Musa magana. Wa qala akhar, wani kuma sai ya ce: Isa, ga Annabi Isa nan, kalimatullahi wa ruhuhu, karmal Allah ne shi kuma ruhinsa. Wa qala akhar, wani kuma ya ce: Adamu mustafahu Allah, ga Annabi Adam da Allah ya zaɓa. Fa kharaja alaihim, annabi sai ya fito, fa sallama, ya musu sallama, wa qala, ya ce: kar sami'tu kalamakum wa ajabakum, na ji zancen ku da kuma abin da ke baku mamaki. Inna Allah ta'ala takhadha Ibrahim khalila, lalle lalle Allah ya riki Annabi Ibrahim a matsayin badadi, haka yake. Wa huwa kazaka, haka ne, haka ne. Wa Musa najiyullah, lalle lalle Annabi Musa abokin gani ne ga Allah. Allah ta'ala ya ce: wa qarrabnahu, la ilaha illallah, ya ce mun kusanto da shi najiya, abokin gani, abokin ganawan mu. Wa huwa kazaka, haka yake. Wa Isa, ga Isa, ruhuhu, ay wa ruhun minhu, wa kalimatuhu, kuma kalmar sa ne na kun fayakun. Wa huwa kazaka, haka. Wa Adamu mustafahu Allah, wa huwa kazaka. Kenan sun kuskure ko sun dace duka? Ala, ku saurara. Wa ana, alaikum salam shek, wa ana, amma ni, habibullah, ni masoyin Allah ne, wala fakhr. Wa ana hamilu liwa'il hamd, ni zan ɗauki liwa'ul hamd yawmal qiyama wala fakhr. Wa tahtahu Adam, faman dunahu wala fakhr. Wa ana awwalu shafi' wa awwalu mushaffa' yawmal qiyama. Muna tare? Wala fakhr. Wa ana awwalu man yuharriku halqal janna. Kaga nan ya kawo halqa maimakon halka da ya ta zuwa mai tawun a baya. Ni ne farkon wanda zai motsa hannun kofan gidan wa malam, fa yaftahu Allahu li, Allah ya buɗe min. Kun gane ko? Fa yudkhilniha, fa yudkhilniha, Sai Allah ta'ala ya shiga da ni cikin ta. Wa ma'i, tare da ni akwai fuqara'ul mu'minina, akwai talakawa daga cikin mu'minai, wanda wannan gaban tana da falalan talaka. Isa a karatunmu na Riyadu Salihin da muka buɗe wani babi, shi ma katama da muka yi a lokacin corona, ko katama na Bulugul Maram da Riyaduwa as-Salihin, a lokacin muke maganan da aka buɗe babi, babu fadli fuqara'il muslimina, babun da zai bayanin falalan talauci. Talauci na da wani falala, kuma da aka kama karatun babun sai ga falalan suna ta bayyana. Kafin a gama babun sai ka ji ina ma kai talaka ne. In an gama kuma ka shiga gari, ga motoci na walkatawa, manyan gidaje na walkatawa, ga kaji na yawa a gefen titi, sai ka ce kai, a koma can kuma. Allah ya ai wadatar mana da falala ko? To yayi kyau. Ke zahaba ahlul dusuri bil ujuri, ai shi ma falala ne. Allah ya mana muwafaka. Na'am, na'am. Wa ma'i fuqara'ul mu'minin, nan ya fada, wala faqr, wa ana akramul awwalina wal akhirin ala Allah azza wa jalla. Ni ne mafi karamcin na farko zuwa na ƙarshe a wurin Allah, wala faqr, ba dan ina wa alfari ba. Haddathana Ahmad ibn As-Sindi qala haddathana Al-Hasan ibn Alawiyya qala haddathana Isma'il ibn Isa qala haddathana Isma'il ibn Bishr an Usman, an gane ko, bin Ata al-Khurasani, ana abihi an ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya ce, ursiltu ila aljinni wal ins, ursiltu, an aike ni zuwa ga mutum da aljan, wa ila kulli ahmarin wa aswad, kuma an aike ni zuwa ga ila kulli ahmara wa aswada, zuwa ga dukkan baki da wa, ma ma'ana baki da fari, farar fata da bakar fata. Kenan wanda ba farar fata ba aka kira shi baki, zagi ne ko kuma siffansa ne? Wannan bai daga cikin babin zagi ko? Shi za a ga wani bakin mutum ko wani wa farin mutum ko dogo ko gajeri, in a babin siffantawa ne, ba babin aibanta shi ba ne, babu matsala. Yana daga cikin wuraren da al-Imam an-Nawawi ya ce babu giba aure in za ka kawo shi a babin siffantawa ne. Amma in za ka faɗi bakin ko dogon ko mai ƙiban ko guntun a babin aibantawa, to wannan kuma babin sa daban, haramun ne. Wa ila kulli wa, kun yi shiru, kulli ahmar wa anan ahmar da aswad duka mamnu'un ne min as-sarf. Wa uhillat li al-ghanaim, an halatta mun cin ganima, dunal anbiya, banda sauran annabawa. Sauran annabawa sai dai su tara ganima, wuta tawa ta cinye. Wa ju'ilat li al-ardu, an sanya min kasa, kulluha, baki ɗaya. Wa ju'ilat li al-ardu kulluha ko tahuran, mai tsarkakewa kuma mai tsarkin, wa masjidan, kuma wurin sallah. Da me muke tayyama? Wani sirtu, Allah ya taimake ni bin ru'ub, ta hanyar kimsawa makiyana tsoro. Amma mi shaharan, wanda tsakanina da su akwai tafiya na wata ɗaya, amma za su tsorata su gudu, kamar tafiyan da aka yi zuwa Tabuka, kafin a je ba sun gudu ba. Wa wuditu khawatim, an bani ƙarshe ƙarshen suratul Baqara. Suratul Baqara su ne amana rasulu. Wa kadat min kunuzil arshi, to kuma amana rasul tana daga cikin taskokin al'arshin Allah. Wa khussistu biha, an keɓance ni da su, duna al'anbiya, ba annabin da ke da amana rasulu sai ni. Fa wuditu almasani, an bani almasani makanat taura, a madadin at-taura. Nan ɗaliban ulumul wa Qur'ani za su gane cewa muna da adiwal a cikin alqur'ani, muna da almi'un, muna da almasani, muna da almufassal, ko duka daga cikin suwar nawa alqur'ani. To sai ya ce ɓangaren almasanin nan an bani su a madadin at-taura ne. Wal mi'in, an bani mi'in makanal injil, a madadin injila. Wal hawamim, an bani hamim hamim ɗin nan makanar zabur, a madadin zabura. Wa fuddiltu bil mufassal, sai aka fifita ni da al mufassal tun daga suratul Hujurat zuwa wa Nas. Wannan an fifita annabuwa da shi, annabi Muhammad ne, sauran annabawa ba su da saƙon da ke wannan gaba. Wa ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban yaran annabi Adam. Maybe a dan buƙaci wani ƙarin bayani a bayan can kan ne ya wuce kuma. Kaga A diwal da muka yi magana, surori diwal su ne surorin da suke guda bakwai ɗin na farkon Alƙur'ani, su ne ai kira ne a tiwal. Bayan sa sewa almi'un. Almi'un su ne wanda sun ɗan kai 100 ko sun ɗan haura 100 kaɗan. Ana bi sai alwa almasani ma ƙarabal mi'a, wanda sun kusa aya 100 haka. To za ga ire-iren wannan da basu gama rufe aya 100 ba, ana yawan karanta su, ana maimaitawa, ba wahala. Zai yi wahala mutum ya karanta Bakara ya maimaita a zama ɗaya. Kaga ba ta cikin almasani. Dama almasani su ne wanda ake yawan maimaita su. To ita Bakara in ka samu kai ma soka ɗaya ma ai ka ƙoƙari, izu 5 za ka ji kuma daidai kai gaba. To amma su almasani ana yawan maimaita su. Walaqad atainaka sab'an min almasani, kaga Fatiha kenan, kuma ana kiranta suratul masani saboda ana maimaita ta a karatun sallah ko da yaushe, so 17 ne ko waye a rana. To kaga mun ga adiwal yanzu, mun ga almi'ud, mun ga almasani, sai wa almufassal, wanda na muku bayanin mufassal daga suratul Hujurat zuwa suratul Nas, wanda mufassal din ya kasu gida uku: akwai diwalul mufassal, awsatul mufassal da qisarul wa, wanda duk Albani ya kawo shi ko a cikin Sifatu Salatin Nabi da muka yi da kucan Darul Ma'arif, inda ya kawo cewa Hujurat zuwa ƙarshen Buruj, daidai ne zaka tashi wasu ma'i wa tariq, nan ne ƙarshen diwalul mufassal. Daga nan kuma ka ɗauka har zuwa suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru ba, sai ya zama awsatul walin mufassal. To daga nan izazul zalzala har zuwa Nas, sai ya zamto shine kisarul walin. Ala ayyati halin dai, alhawamim ba kun san su guda nawa ne? Hawamim guda bakwai. Surori masu hamim hamim su ne hawamim da ake magana. An haɗa hamim ne sai aka yi jami'a aka ce hawamimu. An gane? Wato ha ha da mim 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 guda bakwai. Hawamim suna farawa da wata sura ne ta sama? Ta sama daga suratul Gafir suna karewa da Ahqaf bayan Jasiya ko wa tara kullu ummatin. Allah ya samu dace. Ina jin wa'annan ƙarin bayanan da na so ne kenan a wannan gaban. Sai mu je ina yanzu? An gama ruwayan? Dama ba a gama ta ba. To sai bayan dai ya ce an ba shi a madadin wa'annan surori abin da kuka ji, sai ya ce wa ana sayyidu waladi Adam fi dunya wa fil akhirah wala fakhr, wa ana awwalu man tunshaqqu al ardu anni wa an ummati wala fakhr. Ana ji? Wa bi yadi liwa'ul hamdi yawm al qiyamah wala fakhr, wa Adam wa jami'ul anbiya min waladi wa Adam tahtahu. Wannan liwa'ul hamdin ba, annabi Adam da dukkan annabawa suna ƙarƙashin wannan liwa'ul hamdi. Wa ilayya, zuwa gare ni ne mafatihul janna yawmal qiyama wala fakar. Kaga za a bashi. Wa bi, an gane ko, da ni ne kuma tuftahu shafa'a, za a buɗe ƙofan ceto yawmal qiyama wala fakar. Wa ana sabiqul khalqi ila aljanna, zan riga kowa shiga aljanna yawmal qiyama wala fakar. Wa ana imamuhum wa ummati bil asar, ni ne jagoran sa, al'umma na tana baya. To duk dai hadisan za a ga ba sa rabuwa daga rauni, akwai rauni, amma kuma za a ga saƙon na da kyau a wayansu hadisai ingantattu. Abinda yanzu kawai za mu yi tambihi a wannan ruwayar, cewa da shi ne farkon wanda za a fara keta wa ƙasa da shi da wa al'ummarsa. Akwai abin da ya inganta wanda yake nuna cewa kafin al'ummarsa akwai Annabi Musa. Ko malam? Domin manzon Allah ya ce Allah ta'ala zai tsaga mai ƙasa zai fito, da ya fito sai ya ga Annabi Musa ya riƙe fila daga cikin filas na al'arshin wa Allah, har yake cewa ban sani ba an tayar da shi gabani na ko an tayar da ni gabaninsa. Kun lura? Kaga wannan ma'ana ita ta inganta. Amma a wannan ruwan za ku ga ya ce wa ana awwalu man tunshaqqu al-ardu anni wa an ummati. Kaga kaman zahirin ta gabatar da ummatu ala Musa, wanda shi muka tambayi akai yanzu. حدثنا محمد بن أحمد بن الحسن، حدثنا أحمد بن زنجوية كو زنجويه، حدثنا ابن أبي السري، حدثنا مروان بن معاوية عن يحيى اللخمي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله An Ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama liwa'ul hamd bi yadi yawm al-qiyama, tutan yabo tana hannun ran tashin alkiyama. Wa aqrabun nas min liwa'i al-arab, mutanen da za su fi kowa samun kusanci da wannan tuta ta wai su ne wane ne? Larabawa. Wani larabawan? Wanda suka yi imani da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya bibita larabawa domin dangin annabi ne. Kun gamsu ko kun ji haushi? Aye? So, alhamdulillah, imani ya tabbata kenan. Dangin annabi ai sun cancanci a karrama su ko? Allah da ya tashi yayi magana a Qur'ani, ya ce shi alqur'anin nan zai daraja annabi kuma zai daga darajar al'ummarsa. Eh, gaskiya ne. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. A majalisin mu na asuba na wajen Ramadan, ba muna tarjama ma'ana alqur'ani ba ko mun yi wannan gaban da muka zo me na fassara mana la zikrun laka, la sharafun laka. So malamai suka ce ma'anan zikirun laka nan wa innahu la sharafun laka wa liqaumika, alqur'anin nan zai daga darajanka kuma zai daga darajan al'ummarka. Sai sai balarabe za ka ga idan kaga balarabe na saba Allah ya kai kanka ya daure, ana mamaki dangin annabi. Amma ga bahaushe na yi ba matsala, wa ma wannan Shehu na adi, Ustaz adi, common thing ne. To Allah ya daga darajarsu kuma ya ce al'a'immatu min Quraish, za a samu shugabanni da za su shugabanci duniya daga cikin Qurayshawa ne, kaga Larabawa ne. To Allah ya fifita Larabawa, an fahimta ko, a matsayin su na wanda suke makusanta manzon Allah, an sokar da Qur'ani da hadisai duka da yaran su. Amma fa ana maganar masu wa daga cikin su masu imani wanda suka ji tsoron Allah, musamman kuma a ciki Qurayshawa dangin manzon Allah. A karatun jiya ko shekaran jiya a wannan littafin na Dalailun Nubuwa na Abu Nu'aym, ai mun karanta hadisai da yawa da suke nuna yanda Allah ya tace kabilan Larabawan nan. Inna Allah astafa min waladiwa Adam walada Isma'il, wastafa min waladiwa Isma'il Kinana, wastafa min Kinana Quraishan, wastafa min Quraish Bani Hashim, wastafa min Bani Hashim Muhammadan. Kun tuna karatun nan? To kaga ashe sai da aka lale, aka lale, aka tace, aka tato kabilan Larabawa na Quraish. Shi yasa mumunan suna da falala ko? Ina ne? حدثنا عبد الله بن جعفر قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا عثمان بن صالح قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر بن ربيعة عن صالح بن عطاء عن خباب عن عطاء بن أبي رباح، وقال عطاء تابعيني، عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا أول شافع وأول مشفع يوم القيامة. Ne farkon mai ceto, farkon wanda za a ba ceto ranar kiyama. Wa qala Isma'ilu, ɗaya daga cikin marwaita kenan, ana sayyidun nabiyina, annabi ya ce ni ne shugaban annabawa, au qa'idun nabiyina wala fakhr, ko ni ne ma jagoran su ba alfahari. Wa rawahu Ibn Lahi'a an Ja'far atamma minhu, shi Ja'far yayi ruwaya mafi cika mai tsawo kenan. حدثنا أبو عمرو بن حمدان قال حدثنا الحسن بن سفيان قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا ابن وهب أخبرني ابن لهيعة، أخبرني ابن لهيعة عفوا بفتح اللام، عن جعفر بن ربيعة عن صالح بن عطاء عن عطاء عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال أنا قائد المرسلين ولا فخر. Ni ne qa'id, kaga jagora kenan na manzanni, ba dan ina wa alfahari ba. Wa ana khatamun nabiyina wala fakhr, wa ana awwalu shafi'in wa mushaffa' wala fakhr, duk mun yi wa'annan. حدثنا أبو بكر محمد بن جعفر بن الهيثم حدثنا جعفر بن محمد الصائغ حدثنا القاضي أبو أحمد قال حدثنا أبو الحسن ابن علي المخرمي قال حدثنا سريج. Wato Suraij tasgir nawa? Kana da Suraj. Dama idan za a yi tasgirin irin wannan sunan za a yi kalbul alif waw inda tasgir. Suraj sai ka ce me? Suraij. Ibn Nu'man ko haddathana Abdullah ibn Nafi' qala an Asim, nan kuma an ana ne ba ta hadis ba ne. An Asim bin Umar an Abi Bakr bin Abdurrahman bin Umar ibn al-Khattab an Salim An Ibn Umar. Kaga wannan Salim, wani Salim kenan? Yaron Abdullahi bin Umar, ba Salim Maula Abiwa Huzaifa ba. Qala qala Rasulullah, annabi ya ce ana awwalu man tunshaqqu anhu al-ard, ni ne farkon wanda za a keta wa ƙasa. Summa Abu Bakrin, summa Umar, summa ya'ti ahlul baqi' fa yuhsharuna ma'i, da ata da su taga da ni. Summa antaziru ahla Makka, sai in jira mutanen Makka, fa uhsharu, ka gane ko, bayan alharamain, za a tayar da ni a tsakanin alharamain, harami guda biyu, wato alharamul makki da kuma alharamu almadani. Amma kar ku manta tambayin da muka yi ɗazu game da tayar da annabuwa Musa a bayan annabi Muhammad ko. حدثنا القاضي أبو أحمد محمد بن أحمد حدثنا أحمد بن محمد بن عاصم حدثنا عبد الأعلى بن حماد حدثنا حماد بن شعيب وحدثنا القاضي أبو أحمد حدثنا محمد بن أيوب قال حدثنا محمود بن غيلان حدثنا الوليد بن عقبة عن زائدة وحدثنا أبي وحدثنا محمد بن يحيى بن مندى حدثنا أحمد بن إسحاق الجوهري حدثنا أبو أحمد الزبيري حدثنا إسرائيل كلهم باكي ɗayan su قالوا sun ce an Asim, kaga daga nan kuma sai aka yi an ana an Zirr bin Hubaysh an Abdullahi, wani Abdullahi ne Ibn Umar fa. Qala ya ce inna Allah azza wa jalla ittakhadha Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Ibrahim a matsayin wane ne? Badadi. Wa inna sahibakum, abokinku kuma, ma ma'ana abokinmu anan Annabi Muhammad. Wa ma sahibukum bi majnun, man Muhammad. Wa inna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi Muhammad sayyidu waladi Adam, shine shugaban yaran annabi yawmal abin nan Adam yawmal qiyama. Sun makara sai ya karanta asa an yaba asaka rabbuka maqama wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. ورواه المسعودي عن عاصم عن أبي وائل عن عبد الله قال حدثنا عبد الله بن جعفر قال حدثنا يونس بن حبيب قال حدثنا أبو داود قال في كاو رواية. وحدثنا المسعودي عن عاصم عن أبي وائل عن عبد الله قال دك متابعتني إن الله تعالى اتخذ إبراهيم خليلا، Allah ya riƙi Ibrahim a matsayin wane ne? Ba daɗi wanda ake bashi daɗi. Ko malam ke bawa. Yawwa, duk wani daɗi in yazo shi za a kira a ba. Ɗan lele kenan, ɗan gaban goshi. Wa inna sahibakum Khalilullah, abokin kuma annabi Muhammad shi ma fa Khalilullah ne. Wa inna nabiyallahi akramul khalaiq ala Allah yawm al-qiyamah, annabin Allah ya fi dukkan halittun Allah karamci. Sai ya karanta asa an yaba asaka rabbuka maqamam. Kun gane karatun? حدثنا علي بن هارون بن محمد حدثنا عبد الله بن محمد بن عبد العزيز حدثنا أبو صالح حمزة بن مالك بن حمزة حدثني عمي سفيان بن حمزة عن كثير بن زيد عن الوليد بن رباح عن أبي هريرة قال قال رسول الله والذي نفسي بيدي إن صاحبكم لصاحب لواء الحمد، للي النبي كشيني الله زي باتوتا تيبو يوم القيامة ولا فخر تحته آدم فمن دونه، كركشين سغا النبي آدم da duk wanda ya zo bayan annabi waɗe. حدثنا أحمد بن إسحاق حدثنا محمد بن أحمد بن سليمان حدثنا الحسين بن علي بن الأسود حدثنا عمرو بن محمد الأنقذي حدثنا إسماعيل بن رافع عن سعيد المقبري عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا سيد الخلائق يوم القيامة، ni ne fa shugaban halittu ranar kiyama. Fi 12 baitan, an fahimta ko? A gida goma sha nawa? 12. Minhum Ibrahim, daga cikin su akwai Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub da kuma sauran gidajen, amma duka babu gidan da ya kai nuwa a cikin gidajen, duka ba wanda ya kai ni daraja. Kuna bin karatun nan malam? حدثنا أحمد بن إسحاق حدثنا محمد بن أحمد بن سليمان قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الصواف. Kaga nan ma sana'a ce mai gyara gashin wa dabba ya fidda sufi ko. حدثنا بدل بن المحبر قال حدثنا عبد السلام بن عجلان قال سمعت أبا يزيد المدني يحدث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال أنا أول من يدخل الجنة ولا فخر، ni ne farkon wanda zai shiga aljanna babu alfahari. Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in wala fakhra. Wa ana Biyadi liwa'ul hamdi yawmal qiyamah wala fakhr, wa ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhr. Kuna bi wa awwalu shakhsin yadkhulu alayya aljanna Fadima. Mutum na farko da za ta biyo bayana bayan na shiga aljanna na Fadima ce bintu Muhammadin. Wa misluha fi hadhihi al-umma, misalin ta wurin gaggawan shiga aljanna a wannan al'umma, mithlu Maryam fi bani Isra'il, ta yi kama da Nana Maryam a cikin banu Isra'il. Yanda a cikin banu Isra'ila ba a yi mace mai darajan wa Nana Maryam ba, to haka cikin al'umman nan ba a yi mai darajan Nana wa Fadima ba. Shine abin da ruwayan take implying, amma bata inganta ba, isnadin na da rauni. An gane wannan? Amma sashen matanin hadisin yana da shawahid da suka wai inganta har darajar na nawa din Fadima ya ce ita ce sayyidatu nisa'il wa janna. Ai kaga ba wani da'ifi ba ne ma'anan. So ma'anan na da kyau. Na Fadima shugaba ce na matan aljanna, kamar yadda ya faɗa mata a kunne, ya sirranta mata sirri na farko ta yi kuka ko ya ƙara sirranta mata sirri na biyu sai ta yi wa dariya. To ai sirri na biyun shine da ki yadda baki zamto shugaban mata a gidan aljanna. Ta ce na gamsu da haka, ya ce to Allah ya baki, sai ta yi dariya. Na Fatima radiyallahu ta'ala anha. Ina mamakin wani magana da na ji wani malami na yi ran nan, wai Ahlus sunna wal jama'a wai da sun zo maganan Aliyu ko Fadima ko Hassan ko Hesi, maza maza sai su wuce, ba san tsaya su yi magana kan Ahlul Baiti. Ni sai in ta mamakin yadda mutum bai san mutane bai dinga musu ƙarya, ko kuma son zuciya ne. Ni in ana magana wai Ahlus sunna, eh zaka to su waye wai ko ba mu ba ne? Fi sabilillahi, yaushe ne za a ce wai mun zo karatu kan Nana Fadima ko Sayyidina Ali, wai mai maza maza mu wuce, wai dan ba ma son mu magana akan falalan su, wai muna kin su. Wannan kaharu ne Allah, sharri ne. Ko dai mai magana nan bai san su waye wa Ahlus sunna ba, ko kuma cike yake fal da son zuciya. Duk abin da ma ake matan ƙaho da shi na falalan ahlul bait ma suka zuwa suka yi ruwaya. Ya jama'atul muslimin, duk abin da 'yan shi'a suke tunƙaho da shi na falaloli ingantattu na Ali ko Fadima ko Hassan ko Husaini, a ruwayen mu suke mu Ahlus sunna. Domin a littattafan mu ne za ka ga hadisin da na faɗa yanzu, ko ba haka yake ba? A littattafan mu za ka ga Al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahlil janna, Hassan da Husaini su ne shugabannin matasan gidan aljanna. Maganar la'udiyan rayata gadan a ruwayoyin mu ne. Wa inda 'yan shi'a suke tsinewa albarka suke zagi a yau, su suka yi ruwayan hadisan da ke bayanin falalan Sayyidina Ali wanda ba su da falala da ya wuce shi. Wanda a nan ne suke cewa har Umar ko ya yi sha'awan abin da za a ba Aliyu. Har Umar ya ce ban taɓa sha'awan mulki ba sai ranar. Amma annabi ya duba ya duba ya ce ina Ali, sai gashi ana neman ma wanda baya nan. Aka ce baya nan, yashtaki ainahu, tashtaki idanunsa na Apollo. Aka je aka zo da shi, aka mai addu'a, aka bashi tuta. To wannan shine mafi girman dai abin da suke kawo na falalan Sayyidina Ali. To daga cikin marwaitan hadda Abu Huraira. Abu Huraira da suke cewa hadisansa ba su kai darajar fifiken soro ba, amma sun amsa wannan. Suna zagin sa, suna tsine masa. So a takaddun mu na Ahlus sunna duka za ka ga falalan wa Ahlul Baiti, Hassan, Aliyu, duka an buɗe babi, babu fadli Ali, babu fadli wa Fadima, babu fadli Hasani. Yanda ake buɗe babin Abubakar, Umar, haka su ma aka buɗe musu babi kuma aka yi bayani. Kuma mu wallahi duka muna jin darajar sa a ranmu, sahabbai ne, kuma banda kasantuwan sahabbai suna da wani ƙarin daraja a ranmu na cewa su ahlul waye baiti ne. Sai yasa nake ganin ba wani suna da yake da yawa babu shi a cikin ƙasar Hausa irin wa'annan sunayen na ahlul wa baiti. Ka je kai nazari, kai analysis game da suna Aliyu a cikin mu, suna da yawa. Kalla ma ku yi aji ku gama baka sami mai suna Aliyu ba. Ka je kai nazari game da suna Fatima, Fatima a cikin kalla ma tun daga primary JS1, abin nan primary 1 har ka gama secondary, zai yi wahala ku yi wani aji ba musulma mai suna wa Fatima da Aliyu. Ga Alhassan da wa wannan kam duk yan biyu ma, duk yan biyu da amma mutum haihuwa aka ce me aka samu, ya ce ya kake tambaya na suna, ba yan biyu ba ne? Ai kawai Hassan da Hassan da Husaini ne. Wannan automatically kawai, amma san suna saboda ƙauna kawai, wanda Alhassan da Husainin gaskiyan ma na asalin ma ayyaya da kani ne, tsakanin su wata 10 takariban, wata 10, ba wai yan biyu ba ne. Amma kaga kaunan Ahlul Baiti ne duka yasa ake wannan. Ba kuma wani mai suna Aliyu a cikin mu da ake mai gani gani, ko mai suna Hassan ko Husaini ko Fadima, sai dai ma kaga ana mutunta shi. Duk mai suna Aliyu, Haidar, wane ne, Abu Turab, haka zaka ji ana gaya mai laƙuba na mutuntawa. Duk mai suna Fadima, haka zaka ji Bintu, binta ta Annabi, ta Rasulu. Duk magana dai na mutuntawa, ta Annabi, ta Rasulu. Wannan fa a Hausan Bahaushe ma yana cewa binta ta Rasulu, ta Annabi. Wai sai ka zo wai da za ka koyar da mu wai Shi'a ce. Me Shi'a? Wai ina son mu nuna muku muhimmancin sanin darajar Fadima ne. Wani Fadima za ka gaya mana muhimmancin ta, mu da tuntun muna ce mata ta Rasulu, ta Annabi, binta? To ka gaya mana me kuma yin sabo? Kai dai ka ce ka zo ka koya mana mutu'a, amma ba dai wallahi ka koya mana san Ahlul Bait ba. Wannan mun fika, wallahi mun fika san su, kuma malaman mu sun fika san su, malaman malaman mu sun fika san su, kuma takaddun mu fal yake da bayanan fada'ilu Ahlul Baiti. To ka zo dai ka koya mana mutu'a, in mun je kasu ko mun je BUK mu yaudari yarinyar mutane a yi zina na wata 2 ko na ƙarshen semester, mutu'a, auren zina, shi ka zo ka koya mana, kuma Allah ya tsare mu. Ko ka zo ka koya mana tsine wa mutanen kirki, su ne sahabbai, a zagi Abubakar, a zagi Umar, a tsine musu albarka, kuma Allah ya tsare mu. Ko ka zo ka koya mana shirka da kambama mutane, a kai su a ba su matsayin Allah, bala'i ya same mu a moto za mu yi hatsari mu dinga ya Hussein, shi ka zo ka koya mana shirka, Allah kuma ya tsare mu. Amma in dai kaunan Ahlul Bait da shi za a fake, to shi wannan bazazzagin da ya zo da tafiya a Najeriya tun kafin a haifi kakansa na 10, ina ma magana kai tracing back har zuwa zamanin su Dan Fodiyo. Su Dan Fodiyo sun wallafa littattafai a ƙasar Hausa akan Ahlul Bait tun kafin a haifi kakan kakansa. To me ya zo ya koyar kawai? Shi'a ya zo ya koyar. Me Shi'a kuma? Auren mutu'a, zagin sahabbai, tsine musu, Alqur'ani bai cika ba, shirka da Allah, wannan shine kawai. Amma ba wai ya zo ya koyar da haƙiƙanin wa kaunan Ahlul Bait ba. Wannan su Dan Fodiyo masu riga shi, su Abdullahi Gwandu sun riga shi, su Muhammadu Bello sun riga shi, suna na Asma'u sun riga shi. In san Ahlul Bait ne, Malam Abubakar Gumi ma ya riga shi. Dan Malam Abubakar Gumi ya koyar da babuka na fada'ilu Ahlul Bait a cikin Bukhari da Muslim da wurare da yawa. A lokacin shi wannan yaron ma bai iya baki ba. Allah wallahi bai ma iya baki ba, shi wannan kato a baran nake magana. To saboda haka bai wai zo ya koyar da mu kaunan wa Ahlul Bait ba, dama ya same mu da kayan mu. Shi ya sani a ƙasar nan akwai Malam Hassan da Malam Husaini da Malam Ali wanda sun girma baban shi. Ya aka sa sunan in ba a san su ba, in ba a kaunan su? Me yasa ake sa sunan mutane? Neman albarkan mai sunan. To ya tabbatar, shi ya tabbatar a cikin ƙasar nan akwai masu suna Aliyu, Hassan, Husaini, Fadima, ko ba gaskiya ba, wanda sun girma maman shi da baban shi. Kaga kenan ina maka maganan an sa musu sunan tun kafin a haifa iyayensa. To daga ina aka samu sunan idan shi ne ya zo da kaunan Ahlul Baiti? Ina faɗin wannan dan kowa ya amfani da hankalinsa, ka gane akwai kaunan Ahlul Baiti a ƙasar kuma tun kafin a haifa iyayensa ba shi ba. Waye ka taɓa ji yana zagin Aliyu ko yana zagin wa Fadima a ƙasar nan? Ba a yi ba wallahi, in dai musulmai ne, ba abu. Shi ne ma ya zo ya ce wa akwai masu zagin su, waye wa aka ce ina suke, kasa nunawa. Dan ya ɗauko aƙidan nawasib ne, wanda aƙidan nawasib ba mu da su a ƙasar nan ma. Ni ban san inda zaka samu nasibi guda ɗaya ba, ba ma mu da su. Nawasib su ne maƙiyawa Ahlul Baiti. Galibi abin da ke da su a Najeriya Ahlus sunna ne ko ƴan ɗariƙu ko kaza, wanda kuma ƴan ɗariƙu dukkan mun yi tarayya da su wurin ƙaunar Ahlul Baiti. Yanda ka ji ɗin nan muna magana a kansa, muna kushe aƙidansa, haka Ɗahiru Bauchi ke kushe shi. To mun yi tarayya da wa'annan duka a wurin. Nawasib ne yake nema ya kawo, kuma nawasib ba ma sa a ƙasa, sai suna jifan Ahlus sunna da laifin da ba su ba ne. Duk wanda ya bi tarihin firaq wal mazahib islamiyya zai ga akwai Ahlus sunna daban, akwai nawasib daban.
Akwai khawarij daban, akwai shi'a daban, kuma kowa da aqidansu. So ahlus sunna ba taba zama wa nawasib ba tarihi. Ka karanta takaddun ahlus sunna za ka ga su Ibnu Taymiyya waye su suke yakan aqidin nawasib. Shi yasa yace mun barranta a cikin Wasitiyya ko daga aqidan wa shi'a masu guluwi cikin sahabbai, yace kuma mun barranta daga aqidan nawasib masu jafa'i ga janibin ahlul baiti. Kenan mu ahlus sunna muna tsakanin aqidan shi'a ne da aqidan wa nawasib da khawarijawa, min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibina, tsakanin jini da kashin tumbi Allah yake fidda nono da yaro ke sha yana rayuwa. To ahlus sunna su ne wannan nonon tsakanin kashi na shi'a da jini mai karni na nawasib. Anan Allah ya fidda ahlus sunna tataccen nono kenan fariƙal insha Allah. Mu dawo karatu to. Ina ne? Ina muke? To, haddasana ko? Anil mani'i ne ba? Ruwayar mani'i ba? Ya wa haddathana ku anil mani'i an Abi Hammam, haddathana Abdurrahim bin Sulaiman, haddathana Zakariya ibn Abi Zaida an Amir Sha'bi an Abi Hurairah radiyallahu anhu an abi ko qala Rasulullah inni awwalu man yarfa'u ra'sahu ba'da an-nafkhati al-akhirah. Ni ne farkon wanda zai daga kansa bayan an yi busan ƙaho nawa na ƙarshe. Fa iza Musa, sai in ga annabi Musa muta'alliqun bil arshi, ya rataye da al'arshin Allah. Fala adari, kaji karatun ɗazu, ban sani ba aka zaka kana dama a haka aka ɗauki ransa kuma a haka shi ya tsaya, au ba'adan nafka, ko bayan busan ne ya tashi. Kun gane karatu? Eh, shi ne aka zaka kana au ba'da wa annafka. Da wannan ruwayoyin da suke nuna bayanan annabi Musa bayan annabi Muhammad suna nan har a Bukhari, ruwayat ne wanda suke ingantattu ba. Allah ya sa albarka. Sai mu tsaya a nan ko? Saboda yanayin lokacin na haka man ya kawo jiki ai. Eh, Allah ya sa albarka. Sai mu tashi wannan ruwayan ta 130 da nawa? Da biyar ba? To dan ba ni alkalami. Kala zai yi. Masha Allah. Na. To akwai wani gyara ko tambaya? A? To subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.